Ka san business yana cike da ƙalubale. Akwai wani lokaci da jimawa, trade fair da zan yi attending ta farko a garin Abuja 2019. Na tattare kuɗaɗe saboda ka san abun farko mutum shi ma yana so ya je a dama da shi ya yi packaging da komi.
Kaɗan yi packaging ɗin abubuwa sosai.
Eh, na tura Chadi a siya min kaya, za a siyo kayayyakin turaren wuta da za a shigo da su. So wannan abin, ka san business akwai mistake, na yi mistake. Kusan gaba ɗaya capital ina, duk da capital ɗin ba kuɗi ruwa ne da ya taka kara ya karya ba, amma kar ka manta shi ɗan kasuwa da wanda yake da 10,000 capital da wanda yake da miliyan 100, idan mai 10,000 ya sa suka salwanta, mai miliyan kaza shi ma ya sa suka, duk kusan zafin da za a ji ɗaya ne, sai dai wancan kawai ya ji zafin kuɗinsa na da yawa.
Gaskiya ne.
Amma me kai ma iya duk abin da kake da shi shi ka ɗiba kasa. A wannan lokacin na tura kuɗi Chad, kusan duka abin da na mallaka na tura aka siya min kaya. Da aka siyo wannan kaya, kwana ɗaya, sati ɗaya, sati biyu kaya ba su zo ba. Aka fara bincike ina direba. Direba dama ya kamata ya mana magana, ya taso ya ce musu dai ai kawai in ya to shi tunda dai an san shi a gurin da yake lodi ba a wani damu ba. Aka koma gurin lodi aka fara bincike 'yan union kaza kaza waye waye. Maganar da nake maka har gobe har jibi ban karɓi wannan kayan ba.
Ba direba.
Ba direba, ba kaya.
Ga time ɗin trade fair ya zo.
Ga time ɗin trade fair ya kusa. Na an yi ta follow up, kakka so ka ga wahalar. Na san watakila wasu tunda a dunkule ne magana wani zai so ya ba da shawara ya ce me isa ba ku yi kaza ba. Duk dai abin da mutum zai yi tunanin a yi domin in samu wannan kayan, na yi ni dai a iya basirata.
An yi.
Kawai dai abin da na san ba mi ba shine ko a ce shigar da ƙara da waye, amma duk abin da za a yi na bincike, duk abin da ya kamata a yi, kuma ka sani ina Najeriya an yi, ba kaya, har gobe ban karɓi kaya ba. So it means capital ina na wannan lokaci ya salwanta.
Kina ga bisa ƙiyasi a wannan lokacin kin haɗa ya kai kamar miliyan nawa?
Gaskiya ba miliyoyi ba ne mai yawa. A wannan lokacin ka ce kamar irin miliyan 1.5 zuwa miliyan 2. Ai kaga tasowa nake.
Farkon lokacin.
Farkon lokaci ne. Amma kuma kar ka manta wadda ta fara da 30,000 take da miliyan 2, ai a gurinta kuɗi ne.
Kuɗi ne sosai.
A gurinta ta kai.
Sosai.
Wannan kuɗin gaba ɗaya suka salwanta. To, na zo na sami mai gidana dai na mishi magana a dunkule, gashi dai trade fair ta taho mun kama stall kaza kaza, ko za a haƙura da wannan abin ne? Ya ce min a'a. Ka san a ƙa'ida maza ya kamata ku mun fi ai faɗa. A ce to me yasa kika yi kaza, ke ma me yasa kika yi ganganci? Bawan Allah nan duk bai yi wannan ba. Har gobe. Bai san dai ainihin ya aka yi me ya faru kai, amma dai ya san kaya sun ɓata. Sai dai maybe in ya kalli program ɗin nan ne zai gane direba ne ya kaza ya kaza. Ni dai kawai na ce mishi kayan da aka siyo daga Chad sun salwanta. Bawan Allah nan abin da ya min har duniya ta naɗe ba zan manta ba. Shi ma a wannan lokacin gwagwarmaya ake. Ya ce min to kin ga yanzu lokaci ya ƙure. Gaskiya babu cash a ƙasa da zan ɗauka in baki. Amma dai ina da kaya a kasuwa. Amma kar ki damu. In sha Allahu za a samu kuɗi. Sai dai in an samo kar ki siya daga Chadi, a aika Maiduguri a siya kaya kawai. Ki sayi kayan turaren wutan ki, kar ki kuma yin Chadi. Ki je Maiduguri a aika miki Maiduguri za a samu da abin da ke so. Ka san sai bayan trade fair nan na ji labarin ashe kasuwa ya je ya karyar da kayansa da yawa ya haɗa wannan kuɗin.
Allah sarki. Hai. Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya kusan za a iya cewa ya abun da dole a jinjina masa sosai, kuma dole kamar yadda kika faɗa ba za ki taɓa manta da wannan halaccin ba. Kusan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙarfafa miki gwiwa har aka kawo matakin da ake ciki yanzu. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah. So wannan abin har mutu ba zan manta ba.
Allah ya saka mu.
Saboda ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Kuma a ya taimake ni ma bai fito ya ce min Ga yanda aka yi ne maza na miki raising cash da wuri ba. So because ka san shi ma a lokacin ya riga ya sai kaya an baza a kasuwa, ana fatan Allah kawo customers. To kuma ya ga lokacin trade fair ta karato, a ganin shi wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zai tara mun kuɗi ya ba da funds.
Taimaka miki.
Kawai ya karyar da kaya ya bani. Sai daga baya na ji labarin ga abin da yake gaya mun.
Allah sarki.
So wannan kenan.
To masu kallon mu, alhamdulillah, a yau muna tare da Hajiya Bahijja Ahmad Wasai, a inda za mu kawo muku wani labari wanda ni kaina babban abin da ya burge ni shine na san za ku yi mamaki yadda za ta yi mana bayani akan yadda ta shiga harkar business ɗin mota, kuma alhamdulillah ta samu nasara bayan kasuwancin da aka santa da shi na harkar turaren wuta da kuma wasu abubuwa makamancin haka. Na san masu kallon mu da yawa za su yi mamaki a kasancewar ki mace, an fi ganin maza da yawa a cikin business ɗin mota. Kusan zan iya cewa babban abin da zai ja hankalin masu kallon shirye-shiryen mu kenan. Ina fata za ki mana dai bayani da kyau yadda aka yi kika shiga business ɗin mota.
Insha Allah.
To masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani a al'adar wannan shirin, abin da muke fara tambayan mutum shine abin da ya shafi tarihi, wato na rayuwa. Kamar yadda kuka sani, sunan shirin Rayuwata. Da farko zan so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum, sunana Bahijja Ahmad Wasai. An haife ni a nan garin Kano a ƙaramar hukumar Minjibir. An haife ni on the 20th June 1996. Ina da shekaru 29 daidai a duniya.
Masha Allah.
Sannan na yi primary school ina a Beni International School da ke nan cikin garin Kano. Na yi secondary school ina a Ulul Albab da ke garin Katsina. Sannan kuma na yi university ɗina a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Wannan kenan ɓangaren karatun boko. A ɓangaren Islamic, alhamdulillah, na yi sauka Alƙur'ani mai girma. Yawwa, wannan shine a taƙaice takaitaccen tarihina.
Masha Allah. To kusan za a iya cewa kin san, kamar yadda kika yi magana, za a iya cewa a cikin 'yan ƙanƙanin shekaru kin samu damar samun nasara, domin ka zama wanda ka fara kasuwanci za a iya cewa kamar ya kama da ƙafarsa. It's not easy, akwai abubuwa da yawa. Kafin na fara tambaye ki yadda kika fara kasuwanci, menene ƙalubalen da kika fara fuskanta a farko?
Masha Allah, da yake ni ina da aure, sannan kuma ina da yara guda uku.
Na'am.
So gaskiya, magana ta gaskiya, macen da take da aure kuma take da yara, sannan kuma take kasuwanci, musamman kasuwanci irin nawa da yake very very time demanding, gaskiya akwai ƙalubale da dama.
Na'am.
Sai dai in yi ƙoƙari in ce a takaicen takaicewa in yi ƙoƙari in wannan ɗinsu.
Na'am.
So ƙalubale na farko, ka san mu mata, kuma ni mai ƙananun yara, yara na ƙananu ne yanzu suke tasowa.
Na'am.
Kuma ga macen da take da ƙananun yara, lokacin da yaran mutum suke tasowa, a wannan lokacin ne suke buƙatar attention ɗin shi. A lokacin ne duk wani abu na tarbiyya da kulawa da meye komai zaka tsaya ka jajirce akan wannan abu.
Gaskiya ne.
To kuma already ina business, ina kasuwanci. So babban ƙalubale da zan iya cewa na fuskanta na farko shine wannan harka a ce okay, mutum already yana da yara da suke buƙatar attention ɗinsa 24/7, sannan kuma kana yin kasuwanci. Wannan abun ba shi da sauƙi haɗa guda biyu. To shi yasa a wannan wani lokacin in na zauna na yi tunani, sai ka ga mata da yawa da suke da aure da suke da yara, sai ka ga sun bar business. Wani lokacin ba ma wai dan an hana su ba ne ba, a'a, demand ɗin da wahalar ba za su iya jure mata ba. Ba na ganin laifinsu suke ajiyewa. Amma ni abin da na yarda da shi, ni am a very very focused person. Idan na saka abu a gabana, kawai na ce abu kazan nan shi nake so na yi, to insha Allahu ina so in ga na cimma nasara a wannan abun.
Masha Allah.
Yawwa. So wannan haɗa business ɗin da already ina da aure, ina da yara, abu nan guda biyun da na haɗa, gaskiya babu sauƙi. Babu sauƙi kwata-kwata, babu sauƙi in dai har za ka haɗa guda biyun Kuma ka tsaya kai iya ƙoƙarin iyawarka. So wannan abu na farko kenan. Amma me kasancewa ta ina da aure kuma ina da yara, na sa ma raina wani abu. Na ce idan muka duba tarihin Musulunci, Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, 'yar kasuwa ce. Mun gani a tarihi. So kaga kenan tarihin mace, kasuwancin mace, asali mai kyau ya samo a Musulunci. Sai na ce to, tun da Musulunci in an duba tarihin business ɗin mace abu ne mai kyau, kuma gashi Nana Khadija ma an ba mu tarihin 'yar kasuwa ce, sai na sa ma raina cewa ni ita ce role model ina a kasuwanci. Na sa ma raina cewa insha Allahu kasancewa ta mai aure, kasancewa ta mai yara, ba zai hana ni wai in ce sabida waɗannan kwata-kwata na haƙura ba zan yi business ba. Na ce insha Allahu da auren da yaran kuma zan yi business.
Masha Allah. To alhamdulillah, za a iya cewa kusan kin ci wannan jarabawar kuma kin iya yin iya bakin ƙoƙarin ki wurin haɗa waɗannan abubuwan da yawa. Amma kuma wani irin ƙalubale kika fi fuskanta a wurin gudanar da kasuwancin, duk da cewa yanzu kin sami experience akan wannan? Kina shan wahala ko kuma hakan yana ɗan jawo miki asara ko wani abu makamancin haka?
Masha Allah, to shi kan shi business ɗin nawa, in ka duba, bari in ɗan kai ka baya, in ɗan baka tarihin shi kan shi business ɗin, ya aka yi na fara. Na fara sana'a turaren wuta a kusan dai in ce official dai gashi na fara bayan na yi aure shekara ta 2018 January. A lokacin na fara business ɗin turaren wuta, kuma daga gida na fara, kuma daga jari kaɗan na fara. Na fara da jari ɗan ƙanƙani.
A iya cewa meye mafarin jarin? Saboda mukan tambaya saboda ba don ko don mutane su gane haƙuri yana iya jawowa a yi nasara.
To, gaskiya shekarun da jawo Shekarun da dama.
Na'am.
Amma gaskiya jarin da na fara da shi bai wuce 30,000 ba gaskiya. Kaga yanzu an tafi kusan shekara 6 ko 7, amma zan iya tunawa jari na bai wuci wannan amount ɗin ba. So a lokacin ni background ina, iyayena civil servants ne. So babana aikin gwamnati yayi. So ba shi da experience sosai akan kasuwa, amma mai gidana ɗan kasuwa ne. So lokacin da na yi aure, to ka san wanda ya taso da wannan background ɗin. Although ni har a cikin raina ina son na yi business, don in zan iya duba tarihin business ina lokacin ina BUK, saboda na san probably wasu daga cikin ma colleague ɗina za su kalla program ɗin nan wanda muka yi school tare, za su tuna cewa lokacin muna lectures haka zan ɗan a jaka zan ɗan zubo kamar irin sabulai na mata. Kawai dai ni ina so in ga ina sai da wani abu.
Kina ɗan juya wani abu.
Sosai. Kullum in muka haɗu da su sai sun tuna min wannan, sai a yi dariya.
Allah sarki.
Eh, so ko a tun wannan lokaci ina so in yi wa business, kawai dai babu experience, babu kuma wanda zai yi guiding ɗinka. Amma dai ni na san a cikin raina ina son entrepreneurship. So lokacin da na yi aure na ɗan fara business ɗin turaren wuta, sai ban mai da kai ba. Sai wata rana bana manta lokacin da yake ɓangaren health ne, to akwai wani offer na aiki a Aminu Kano. Lokacin ina ta kamar on and off ɗin ya za a yi aikin kaza kaza. To aikin dai ina ta zuwa, ina ta follow up, ina ta bibiya. Ka san da aiki yake a Najeriya, aikin nan bai samu ba. Sai wata ran na shigo gida na gaji, sai mai gida na yake cewa, ya ce, "Kin san yanayin aiki a Najeriya sai addu'a." Ya ce, "Amma ni a nawa ganin ba za ki komai da hankali akan business ɗin nan naki ba, sana'an nan taki ta turaren wuta da kike?" Sai nake irin, sai na zauna ne tunani, na ce a'a, abu ne kuma fa mai kyau a ce a'a gashi mutum yana business ɗin shi ya tsaya da kafa shi. Ni a lokacin ko da zan ƙara assasa in ƙara mai da hankali na akan business ɗin turaren wutar, kawai dai na ce to bari na ƙara mai da hankali, in an siya to, in ba a siya ba na shafe abu na. A haka na fara business ɗin.
Farkon lokacin da kika kenan.
Farkon lokacin haka na fara. Sai lokacin muka yi waya da mamanmu, to kaga duk ba mu dai da experience ɗin kasuwa. Nake gaya mata gashi gashi ni turaren wutan nan nawa kaza kaza. Sai take cewa, na ce mata tunda na koya. Sai mama na take cewa to, ta ce amma dai to in kika samu aikin dai ko sai saboda kar business ɗin ya dinga wannan ɗin lokacin ki dai zaki bari ko, saboda ita ai tana ganin ai aiki kin ga kaga shine cinyewa.
Sai nake gaya mai gida, na ce ga abin da mama na ta ce. Sai ce kar ki damu, in dai ta ga kina yin business ɗin da kyau, ta ga kuma akwai alheri a ciki, ita da kanta ma za ta yi dinga za ta goya miki baya.
Goya miki baya.
Kawai abin da yasa ta ce haka, an san business ɗin mata wani lokacin akwai ɗan shiririta a ciki. So shi yasa sai take gani ta ce, ya ce amma in dai abin ya bunƙasa, Allah ya sa mu abin albarka, insha Allah za ki ga ita kanta za ta yi supporting ɗinki. To da haka sai daman na koyi business ɗin turaren wuta, wanda a gaba zan ƙara faɗaɗa akan wannan. So na koyi business ɗin turaren wutan, kawai sai na mai da hankali a kai, na ci gaba da yi. Wanda a wannan lokacin gaskiya akwai time ɗin da a 2018 ɗin nan, wallahi wani watan sai ya zo ya tafi, ba na jin zan yi ribar, ba na jin zan samu 20,000. Sai wata ya zo ya ƙare, bai fi in samu ko F15K ko 10K ba, haka dai haka dai. Akwai lokacin da ka san farkon lokacin yaro na na fari, ka san bayan na haihu abin it was not easy. Ina jin ma kamar na giving up because mentally kula da yaro, yin production, ɗaukar order online. Wani customer ɗin ma kayan 5,000 zai siya, ko ba a raina customer, amma kuma za ka ga za ka yi spending kusan awa 5 kana mishi bayani. Wallahi za ku yi ta on and off, turo hoto, a'a turo video, a'a to shi wannan da wanne ice aka yi shi, to shi wannan wanne oil da yana da ƙarfi, da irin wannan. A ƙarshe ma wani ya ce maka ya fasa.
Ko kuma a ce to bari
Ko kuma a ce "I'll get back to you", sun ma fi yawa.
Ai na san duk 'yan kasuwa ba sa son wannan kalma. Sai ka gama bayani sosai.
Wallahi haka za ka ɓata lokaci.
A ce na ɗan ga namba ɗinka ne a wuri kaza ko na ga kaza, yes.
Akwai time ɗin da wani lokacin kaina zai ɗau zafi, kaina ciwo wani lokacin, saboda wato zama online ɗaukar order na yana da cin rai. Wani wataran kaman sai ka ji kaman kai hawaye, saboda mentally za ka ji abin ya ishe ka. Amma babban matsalar shine ba ni da ƙarfin jarin da zan iya employing wata ta taya ni.
A wannan lokacin.
Wala ba ni da shi. Ba ni da wannan jarin da zan iya ɗaukar wata ta taya ni, so dole haka nan ni zan ci gaba in ɗauki in yi production ɗin, in karɓi order ɗin, in yi waye. Saboda matsalar idan na ɗauki ma'aikaciya, ita ma sai na sa mata albashi. To kuma problem ɗin, in na sa mata albashi, ta iya yiwa a ƙarshe ni ma ɗan abin da na samu shi zan kwashe in bata. So kawai saboda haka haka abin na ci gaba, na ci gaba ba sauƙi. Wani lokacin na sha in ce kai, business ɗin nan kaman wani lokacin ba wai zan haƙuran ba ne ba, sai in ji a raina kaman na haƙura, stress ɗin yana ɗan yawa. So amma dai da haka aka ci gaba da pushing, aka ci gaba da pushing. Lokacin da na ɗauka staff ita ta farko, na sa mata salary, na ga na tashi da safe ban hau online ba, ban shiga DM ba, ta ɗauka order. Da bayan na gama mata training, ta fara ɗaukan order day one da ta reporting work, ta zo ta ɗan yi packaging kaya, na ji ni wani irin sakayau. Ko don wannan na ce alhamdulillah, na ce Allah kai mana arziki ko don irin wa'annan abubuwan. Na ce Allah ka sa ma business ɗin nan albarka, in ci gaba da ɗaukar waɗanda za su taya ni, su ma samu, ni ma na samu.
Masha Allah.
So wannan kenan.
To kusan za a iya cewa akwai wani abu da kika faɗa nan wanda ya ɗan ja hankali na. Kamar kin ce ta ɗauki oda, kin bata, kuna da wani waya ne separate na kamfani ko kuma da wayanki ake amfani? Tunda za a iya cewa kamar wannan DMs ɗin da ake turowa direct ne to Instagram account ɗinki ko?
Haka ne.
Na'am. So ya aka yi daga zuwan ta kika ga ya kamata ki yarda da ita har ta fara tattauna da kwastomomin ki direct, tunda kuna korafi kuna cewa kamar irin wa'inda kuke bari a shop suna cin amana da wasu abubuwa makamantan haka?
So masha Allah, ita gaskiya staff ɗin da na ɗauka ta farko da santa ta gida ce.
Na'am.
Amma kuma a business, wai don mutum ka ɗauke shi na gida ba wai yana nufin cewa shine ba zai ci amanar ka ko wani abu. Amma dai ita ta farko ɗin da na ɗauka ta gida ce, sai na mata training, sai kuma na siya mata waya Android.
Na'am.
Sai na ɗora Instagram ɗin akan wayarta.
Kina da shi a naki?
Ina da shi a nawa, tana da shi a nata. Da haka muka fara.
So daga gida kina iya monitoring ɗin komai?
Daga gida ina rinka iya monitoring abin da take. Da wannan muka fara. Da staff ƙwaya ɗaya. To har ta kai ga cewa ka san shi business, brand yana growing, brand ina yana expanding, alhamdulillah. Da daga ni sai ita.
Wannan staff ɗin ta farko, Sadiya, ni da ita kaɗai muke handling. To amma alhamdulillah brand yana growing, sai ya zama na ita ma ba za ta iya Ita kaɗai ba.
ita kaɗai ba.
Sai aka ɗauka staff ta farko, aka yi ta biyu, aka yi staff ta uku, aka yi ta haka haka. So har kuma ma lokacin da ta kai ga cewa business ɗin ya fi ƙarfin, ko da yake wannan ƙarin staff ma sai da na fice daga gida, business ɗin ya fi ƙarfin a ci gaba da yin shi a iya gida.
Online.
So sai alhamdulillah sai aka yi branch na farko.
Ok, a ina kuka yi branchin farko?
Branch ina na farko yana nan a Kairat Plaza 1 har yanzu, Jambulo, Kano.
Na'am. Na'am.
Akwai Kairat Plaza 1, kana shiga ina gani kaɗai ce ma mai turaren wuta a plaza ɗin, zaka ga Incense Palace. Na yi branch ina na farko.
Masha Allah.
Daga branch ina na farko tafi tafi, alhamdulillah, ni dama kafin na yi branch a state sai na yi bincike in ga ina da customers, haka nake zan yi bincike. So da aka yi na farko, bayan wasu 'yan lokaci sai aka zo aka yi branch na biyu a Abuja.
Masha Allah.
Da aka yi branch na biyu, tafi tafi, alhamdulillah.
Ina ne location ɗinku a Abuja?
Okay, masu kallon mu wasu
A iya cewa kin san masu kallon mu tunda muna da za su so su ji tunda maybe akwai 'yan Abuja da yawa.
'Yan Abuja da yawa.
Na'am.
Branch ina na biyu yana na a number 47 H&A Plaza, Block B, H&A Plaza, Wuye da ke garin Abuja.
Masha Allah.
A nan branch ina na biyu yake. So duk wanda ya je Wuye ya ga H&A Plaza number 47B zai ga Incense Palace.
Masha Allah.
So tafi tafi lokaci yana tafiya, sai na yi bincike na ga kuma a ina ne next inda customers ina suke sosai. Sai na ga cewa akwai a Lagos. So sai na tashi na tafi garin Lagos. Wannan Lagos ɗin na sha wahala. Na tashi na tafi garin Lagos because ni dai a iya sani na, kasan ilimi faɗi gare shi, ta iya yiwuwa akwai wasu. Amma ni dai ni na sani 'yar arewa ta farko da ta bar garin Kano ta je Lagos ta buɗe shagon turaren wuta. Ta iya yiwuwa akwai wasu amma ban san su ba ne. Na je garin Lagos na buɗe branch ina na uku. So kuma shi ma haka, staff ɗin daga guda ɗaya, guda biyu, kaga different branches, it means different staff. So yanzu in total, both online da offline, ina da staff, ok, na ƙara a logistic, an ƙara guda ɗaya, ina da staff 37 at the moment.
A ƙarƙashin kamfanin turaren wuta.
A ƙarƙashin kamfani na na Incense Palace, because ko gobe in ka sa kafa ka shiga Kairat Plaza, kana shiga shop ina na Kairat Plaza nan, zaka ga staff shida ne a cikin shagon Kano. Abin da yasa saboda akwai da yake na buɗe logistic company, amma nawa ne shi, ba na yi wa mutane ba, kawai iya kamfani na ake ma.
Masha Allah.
So in ka je shop ɗin zaka ga okay, akwai mai kula handling logistic, akwai masu zaman shop, da yake kuma ina yin gyaran jiki na mata, akwai mai gyaran jiki, akwai mai packaging. So yanzu inda zaka shiga shop ina na Kano kaɗai, staff shida zaka samu a ciki. So kar ka manta kuma akwai other branches su ma can akwai, Lagos ma akwai staff.
Masha Allah.
Sai kuma ka san yanzu kamfanin ya yi girman da ba zan iya zama na yi production ni kaɗai ba. So alhamdulillah na buɗe mini company ɗina, amma wannan shi a gida ne kawai, na kawai kamar ya zama gurin production. So kaga akwai ma'aikatan yin production da suke taya ni saboda ba zan iya ni kaɗai ba yanzu.
Masha Allah. Masha Allah.
To idan ka haɗa gaba ɗaya, a yanzu Incense Palace tana da ma'aikata 37 wanda suke cin abinci a ƙarƙashin kamfani ɗinmu, alhamdulillah.
Gaskiya a kin yi ƙoƙari sosai, kuma na san akwai mutane da yawa waɗanda ma suna cikin irin business ɗin da kike yi. Akwai abubuwan da da yawa na san za su koya daga cikin labarinki. Amma abin da baki ɗan buɗa mana ba sosai shine, kamar yadda kika ce a tunaninki kina ɗaya daga cikin mace ta farko wadda ta samu damar buɗe shop a cikin kasuwar Lagos. Na sani, na ɗan jajje kasuwannin Lagos, na san suna da tsari. Za ki ga kowace kasuwa akwai irin yadda abubuwan da ake sayarwa. An fi so misali kamar a ce wannan layin kaza suke sayarwa, ba kai saka je can gurin ba. A matsayinki na 'yar arewa kuma wadda bata taɓa zuwa garin Lagos ba, ya aka kika sami experience har kika je Lagos, har kika samu shop, har kika buɗe, har kika fara mu'amala da mutanen Lagos? Ina son ki ɗan ba mu labari akan shop ɗinki na Lagos da yadda kika samu nasarar buɗewa.
So gaskiya dama shagona na Lagos yana cikin guraren da mutane da dama suke yawan tambaya na, "Incense Palace, ya aka kika iya zuwa Lagos?" 'Yan arewa na namu suna mamaki sosai, ya aka na iya tashi na tafi Lagos. So gaskiya ni ina da wani abu, ni rayuwa ta bana gaggawa. Komi na rayuwa na yi believing sannu sannu, nakan ɗauki lokaci. Ni da abin da zan yi nakan zurfafa tunani kuma sai na yi bincike. Farko abin da na fara yi shine da ido na ya kai kan cewa Ina da customer online a Lagos. Sai na ce bari na yi testing water ɗin. Ban san ya zan sa kalmar a Hausa ba. Na ce bari na yi testing water ɗin. Sai na akwai ƙawata da na sani, family friend da muka yi makaranta. Ita kuma tana Lagos tunda irin 'yan nan ne, a nan aka haife ta amma 'yan Lagos ne. So bayan mun gama school, ban san da ya aka yi ba, ta koma Lagos. Tana can ita dai tana business ɗinta, tana abubuwan skincare da spa.
Na'am.
Tana da shop. Sai muka yi magana da ita, na ce mata da Allah kaza kaza, that was 2019. Kaga yanzu magana shekara 6 baya ake. Na ce mata ina so in saka kayayyakin turaren wuta na a shop ɗinta, wannan tsari zamu yanda za ta samu ni ma in samu. Sai muka yi tsarin percentage, okay, in customer kaza aka siya ga abin da za ta samu percentage ɗinta ita ma a wata. Sai na sa mata wannan percentage ɗin. Sai ta bani locker mai kyau, sai na zuba kayana. Da haka na fara 2019 kenan, shekara 6 baya. December 2019 shine officially lokacin dab da corona ta bani wannan kanta ɗin.
Masha Allah.
So for a long time in dai mutane za su saya kaya sai su je gurin su saya, su je gurin su saya. So tafi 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 tafi, a'a, sai na ga mutane ana ta zuwa akai akai, because in ka shiga page ina da zaka ga address in Yaba, wani ƙaramin haka guri ta bani a cikin shop ɗinta a Yaba. So amma dai still mutane suna zuwa suna patronizing. Sai na ga alhamdulillah back to back 'yan Lagos sun karɓi abun, kuma 'yan Lagos suna da wani abu. Sun yadda da cewa mu 'yan arewa mu muka iya turaren wuta. Gaskiya. Sun yadda da wannan cewa mu 'yan arewa mun san ta kan turaren wuta. So shi yasa sai sun yi supporting ɗina, sun bani support yanda ya kamata, suna zuwa. So da na ga tafi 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 ana wannan, sai na ce to da lokaci na ce insha Allah ni ma nan gaba ina so na je, sai na buɗe shop na wani kaina. Amma kamun nan sai na je na yi investigation. Akwai abin da ake cewa bincike. Sai na yi bincike, sai na ga cewa to a garin Lagos wane location ya kamata na je, ina ne idan na je kowa zai samu access to me. Sai bincike na ya tsaya akan in je Surulere, shine tsakiya. Lagos dama akwai mainland akwai island. Yanda idan 'yan mainland sun taso za su samu access da mu. Yanda 'yan island sun sauko zuwa mainland, Surulere yana cikin abin da yake central. So sai na je Surulere. Kuma ni da na tashi buɗe shop ba cikin kasuwa irin kasuwanni su Balogun su waye market ɗin nan ba, su Alaba International, ba nan na je ba. Mall ne. A mall ne, babban mall ne. So masu pizza sun kama haka irin ƙasan mall ɗin, sai wata kuma ita ma ta kama tsakiya, ni kuma sai na kama sama. So mall ne na kama. Ka san shi mall yana baka damar ko da kasuwa ta tashi, saboda wani lokacin tun a Kano na samu wannan experience, wasu customers ɗin na gaskiya ba su da lokaci sai da daddare. Kaga kamar daga 6 zuwa 8 shine lokacin mamu da customers ɗin mu suka fi zuwa. So kaga wanda yake da irin wannan customers ɗin da sai sun taso daga kasuwa ko aiki, gurin irin su mall ko plaza shi zai baka damar da zaka shine daidai.
Masha Allah. Shine daidai yana saboda maybe za a iya kai har 10.
Exactly. To shine daidai da abin da business ɗin na yake buƙata. So kuma su Lagos ka san yanayin abin su gaskiya babu sauƙi. Sabida kuɗin service charge kaɗai da nake biya maintenance a shop ina na Lagos ya fi kuɗin rent ɗin da nake biya a Kano.
Eh, ai dama ina son miki tambaya akan rent ɗin.
Saboda eh,
Misali for the first year ɗin da kika kama, kin san it's not easy da kin saba can kawai ba shop ɗinki ba ne, kina ɗan biyan ɗan wani percentage.
yeah, ɗan percentage nake biya.
So za a iya cewa duk baki san wannan nauye-nauyen ba. So sanda kika zo kamawa, idan muka ɗauka tun daga furnishing, kanta da waye da sauransu, kina ga kamar kin yi investing ɗin nawa a wannan lokacin?
Eh, kanta wai. To shi a Lagos akwai wani abu guda huɗu da mutum ya kamata ya sani.
Na'am.
Don gaskiya Lagos is tough, ba sauƙi. Na farko akwai kuɗin rent. Sai na biyu akwai abin da ake ce ma service charge maintenance. Service charge ɗin ba irin ƙananun ƙananun kuɗi ba ne da muka saba haka biya ko wani abu.
Na'am. Na'am.
Kuɗi ne ba kaɗan ba. Sai ka ga wata mall ɗin service charge ɗinta wasu ya kai 700, wasu 800, wasu miliyan 1, iya kuɗin service charge kaɗai. Sai kuma akwai kuɗin wuta da za ka ringa biya duk wata wanda ya fi yanda na saba biya a sauran shaguna na.
Na'am.
Sai kuma akwai abin da ake ce ma legal fee. Duk wanda zai je Lagos in zai kama shop, ko da yake ko Abuja ma haka ne, amma dai suna su Ya fi yawa ne.
Shi za a iya cewa ba kawai farko bane in ka
Eh, na farko ai ka san kana mun magana shekarar farko ne.
Eh, misali mu abin da muke so mu dan gano A takaice, kamar in kika tattare wa'annan, saboda na san masu kallon mu da yawa, ina son su gane irin kamar wahala da kika jure da kuma risks da kika ɗauka.
a takaice. A takaice. wahalar risks.
Kin san kamar ka je ka zuba kuɗi irin wannan, like a garin da yake da wata sabuwar rayuwa wadda kuma ba zama ma kike yi ba da sauransu da waye da sauransu.
Eh, haka. Ba zama nake ba.
So shine abin da muke so, by estimate kina ga kin kashe nawa?
Gaskiya estimate dai, har kaga su kanta, su kujeru da na yi, kuma da yake shop din gaskiya yana da girma, shop din babba ne, wayanda suka je sun gani.
Na'am.
Shop din babba ne sosai, kuma ciki shago biyu na kama a Lagos din, ba ɗaya na kama ba, biyu na kama.
Wallahi tallahi da ƙwarinta ta shiga.
Guda biyu na kama gaskiya. Duk wanda ya je shop ina na Lagos ya san biyu na kama, da inda nake sa turaren wuta da kuma inda nake ake spa. So an estimate dai aka dan takure komai da komai, zan iya cewa na kashe miliyan 7 gaskiya.
A wannan farko?
Eh, shekarar farko.
Mm.
Gaskiya na kashe miliyan 7 saboda shago biyu ne, ga kuma counters, ga kuma duk wannan kasan su legal fee din sai kayi na farko, su service charge, da kuma kuɗin rent da kuma kuɗin electricity.
Eh, duk yana ciki.
So gaskiya account ɗaya kawai na ware, ina ga on an estimate gaskiya na kashe ya kai 7 million shekarar farko.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Gaskiya.
To alhamdulillah, yaya irin kin dan samu kanta kile irin wannan abubuwa a matsayin ki na yar arewa kuma bakuwa? Ita wannan wadda kika sa kaya a shop ɗinta ta ci gaba da taimaka miki wurin ganin kin buɗe wannan, ko kuma a kin haɗu da wasu sababbin mutanen ne gurin gudanar da wannan?
Ok, gaskiya wannan ita ma ta yi min ƙoƙari sosai, don kaga duk wannan cuku-cukun kama shago, neman waye, kaga ai duk tare muka yi da ita. Ka san a rayuwa aka ce da ɗan gari akan ci gari.
Masha Allah.
Shi ɗan gari shi ya san yadda yanayin garinsa yake. So ta yi guiding ɗina sosai, kuma da na buɗe shago, ka san ɗan halak baya manta alheri, ban manta alherin ta ba, still muna tare, sai ta zame min kamar manaja haka, ido na.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Dan ni one of the things da nake considering idan zan buɗe shago shine garin da nake da ido, sai ta zame min ido na, sai na employing staff. So ita gaskiya ba ta wai zaman shagon 24/7 a ce tana shop ɗin, amma dai za ta je, za a yi abin da ake ce ma stock taking da ita, za a turo mini. Kasan babban tambayan da nake samu a gurin mutane, buɗe shop a garin da baka nan yana da ɗan wahala. So akwai wasu ɗan matakai da na ɗauka, kamar ok, duk sati weekly stock taking, za a tura min wannan stock taking ɗin, zan duba. Sai kuma banda wannan da muke yi, sai kamar ka san yanzu an samu ci gaba, duka shaguna na sa CCTV camera ɗin nan, wacce in na yi magana za su ji ni, in sun yi magana zan ji su, kuma camera ɗin a waya na duka yake. So gaba ɗaya shaguna na duka ukun duk suna da camera. Idan ka mun karya ka ce ka zo aiki da wuri, zan ganka.
Na'am.
Ni staff ina sun sani ni I'm very disciplined when it comes to work. I'm very disciplined. Idan na ce maka ka zo aiki ƙarfe 10, idan ba wani standard tangible reason ba, uzuri ya sa kai latti, ka ƙara minti 10 kan ka zo, to za ka ƙara minti 10 lokacin tashin ka. Wallahi sun sani. Shop ɗina sun riga, ba wanda nake tsaya in wa dogon magana in ce a'a me yasa, sun riga sun sani. Zan duba CCTV ƙarfe nawa wance ta yi reporting to duty. So in kin yi latti za ki ƙara a lokacin tashin ki. Saboda bai yiwuwa ni in tashi da sassafe in fara activities in company da waye da waye, To ke kuma kina kwance a gida kina bacci, ai ba zai yi ba, baki shirya aiki ba.
Masha Allah. Wayoyi da waye sauransu. Gaskiya ne.
So wannan kenan. So zan duba kamera, wannan shi ma yana taimaka ina gani da waye. Sai kuma wani lokacin akwai shi ma wani rule din da na saka, in an je shop dinmu ba ma karban transfer. In za a karbi in cash, customer ya zo da shi, dole sai ka informing manager. In customer ya dage, sai cash. Amma dai mostly POS ne, gashi nan an ajiye a shago, duk wanda ya zo customer gashi nan. Sai kuma muna faɗa a page mu, duk ran da wani customer ya sake baka personal account number, ka yi reporting. Automatically sun riga sun san me zai faru idan ka bada personal account number. So ni I'm very strict when it comes to irin wayannan abubuwan, amma hakan ba wai zai hana a ce a baka kyautatawa staff ba.
Ko kuma ba za a cuce ki ba.
Eh, ko ba za a yi wannan.
Dole da za a ɗan samu wasu hanyoyi dai haka dai.
Dole.
Na'am, gaskiya ne.
Dole. Ka san ita cuta a kasuwanci ko idan ba a yi miki cutar da za ki kwanta ba, cutar da za ta Girgiza ki ko inda ɗan ƙananan ƙananan abubuwa ne za ka yi overlooking.
Gaskiya ne.
So bai yiwuwa ka ce wai kai a custom a kasuwancinka wai 100% ba a cutar ka, ka yi ma kanka ƙarya. So gara ka gaya ma kanka gaskiya.
Masha Allah.
So amma kuma wannan strictness ɗin da nake yi ba wai yana nufin I'm not jovial to my staff ko kuma a'a bana jan su a jiki. Hasali ma ina ga tun a tarihin Incense Palace, tunda some of my staff za su kalla wannan interview ɗin, tun a tarihin Incense Palace ni dai staff biyu kaɗai na taɓa sani wanda suka zo suka tafi a ce ba ma tare. Wani lokacin zaka ga ko mutum bai zo da kirki ba ko da niyyar alheri, yanda ka ja shi a jiki, yanda kake, wani lokacin zaka ga muna wasa da ran ce, "Kai, ni fa ku daina ce min mommy." A mommy kaza ce, a ku daina ce min mommy. So irin yanda na ja su a jiki. Sannan staff ina ni akwai wani abu da nake yi banda ɓangaren albashi. Wato kyautatawa staff yana da sirri on its own. Banda albashi da na saka, duk fa sales ɗin da kai fa zaka ajiye receipt na ranar, kana da percentage.
Masha Allah.
Suna kallo kuma sun sani, sun san haka nake musu. Duk sales ɗin da kai, in kai total, akwai wani ma tsarin percentage da aka sa, wani babban sale aka sa, aka ce in dai kai up to this amount single customer, automatically kaza naka ne. So shi yasa idan customer ya zo shop ɗinmu za su yi wasting time, za su ɓata lokaci su yi ta marketing kamar ba gobe. To shi yasa ai ta jan ra'ayinsa.
Ai ta jan ra'ayinsa dai.
To shi yasa mutanen da suke ganin interview ɗin nan, wanda suka san Incense Palace, tabbas za su ce maka ai staff ɗinta ba dai marketing ba. So abin yana da sirri.
Masha Allah. So kusan kin zo da maganar marketing, kin san mu a wannan shirin namu, amfanin da ya sa muke tattaunawa da mutane shine don mu fito da nasarori da alkhairi da kuma ci gaban da ake samu na rayuwa, musamman yadda mata mazaje suke ta ƙara ɗagawa mata ƙafa a matsayin su dogara da kansu. Kasancewar yanzu misali za a iya cewa gashi kin samu nasarar buɗe shaguna a garuruwan da za a iya cewa su ne mafi ƙololuwa ko girma a Najeriya. Za a ce Lagos, Abuja, Kano, ina jin ba mu da garuruwan da suka fi wannan ci gaba a ɓangaren kasuwanci. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. So misali, na san akwai masu kallon mu da yawa da za su so su san wai menene ma abubuwan da ake siyarwa da kyau a wannan shops ɗin naki misali. Tunda na san aka ce turaren wuta, akwai abubuwa da yawa da suka ƙunshi business ɗin turaren wuta. Ban san ko za ki ɗan yi mana bayani mo sosai akan menene abubuwan da kuka fi siyarwa, kuma wani irin abubuwa ne in dai mutum ya tuntuɓe ki kina ganin cewa za a iya samun wannan abubuwan.
To alhamdulillah. Duk wanda ya san Incense Palace, ga duk ma wanda bai san Incense Palace ba, wato fadar kamshi shine kirarin da mutane suke mana.
Wato fadar ƙamshi.
Fadar kamshi, saboda in dai mu dai a Najeriya, in dai maganar turaren wuta kake, ka zo fadar kamshi, to wannan inkiyar mutane ne suka sa mana, ba wai ni na sa ba. Kawai mutane ne fadar kamshi, kamar sun fassara kalmar Incense Palace da Hausa sai suke ce mana fadar kamshi. So idan ka zo fadar kamshi, in dai magana ake ta turaren wuta na gida, turaren wuta na jiki da kuma turare na ruwa, in dai turare mutum yake so mai kyau a Najeriya, to gaskiya dai alhamdulillah muna cikin wanda Najeriya take ji da su idan aka zo ɓangaren turaren wuta.
Masha Allah. Masha Allah.
So banda turaren wuta kuma akwai turare na jiki, akwai wardrobe ball. Dan shi wannan wardrobe ball ma sanda na fara shi gaskiya ni ban wani san shi sosai ban ma, bana jin na gan shi. Kaman turare ne da zaka jefa a kayanka, kayanka yi wata da watanni, ba fa ƙona za ka yi ba, kawai jefawa zaki, kayanki yi wata da watanni yana wannan ƙamshin. So akwai wardrobe ball, akwai kuma su humra irin ainihin Chadian ko Sudanese humra, irin wannan humra ɗin da idan mace ta shafa za ta ce kai.
Masha Allah.
Saboda ni asali inda na koyi turare, wadda ta koya min turare sai ta zo Najeriya ta koyi Hausa, tunda ta yi zaman Najeriya kafin ta bar Najeriya.
Masha Allah.
So ita wadda ta koya min turare, kaman iyayenta da kakanninta ma abin da ta taso ta ga ana yi kenan, gadon su ne. Ita ta koya min turaren wuta, sai da ta zo Najeriya ta koyi Hausa, da aure ya kata Najeriya, ni kuma muka haɗu da ita a nan.
Masha Allah.
Kuma ita wannan ba zan taɓa manta da ita ba, mama, saboda ka san sana'a irin wannan mai sirri ba kowa zai da ya koya maka ba.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Amma ikon Allah, dan ita ko irin a ce classes mu na zamani da muke yin classes ɗin turare, ita ba ta yi gaskiya, saboda abu ne na gado na gida. To amma kawai sai Allah ya haɗa jini na da ita, sai take cewa ni Bahijja ya na ɗauke ki. To ita ta koya min. To da ta koya min basics, Ni kuma sai kaina bai kulle ba. Sai shi daman turaren wuta basics ake koya maka. In aka ɗora ka a hanya, kai kuma sai ka buɗe ƙwaƙwalwarka. So bana manta a shekarar farko, shekara kai ta 2020, wanda suke bibiyar shafin page ina.
Mm. Mm.
To dama mai gidana a da, kamun wannan lokacin kai, yana zuwa Dubai sosai ya saro kayayyaki, tunda na baka background ɗinsa cewa shi ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa ne. Mm.
Yana zuwa Dubai ya saro kaya kaza kaza, sai yana ganin turaruka haka, turaruka kala kala, da kuma sentan ma da zaka ɗan koya kai upgrading turare. To amma shi da yake ba harkarsa ba ce, sai bai damu ba. To kuma da ya ga ina harkar shekara lokacin, sai ya ce yake cewa to lokaci yayi, ya kamata a ce kin je kin ƙara gano wasu ilimin dabarun turaren.
Wasu dabaru. Mm.
To a haka fa shine na tashi na tafi na je Dubai. Na yi kusan, ina ga lokacin da muka tafi tare da shi, kusan one month na yi a can. Ya sa ni a wannan center ɗin na sake koya, na ƙware.
Masha Allah.
Duk irin turarukan da kama a ce na mota, turaren mota da muka saba gani kawai importing ɗin shi daga wata ƙasar, ba a yi a nan. Ni na zo na zauna na ƙirƙiri wannan turaren. Na yi turaren mota, na yi kuma irin su kaman turare na carpet, na curtain, wanda in dai mace ta shafa, ka san shi turaren wuta gaskiya wani abu da shi, shi yake sai da kansa.
Masha Allah. Mm.
Abin da ake buƙata a business ɗin turaren wuta, in ka ce wa mutane lalle ni turare na alhamdulillah muna ƙoƙari yana da kyau, ya kamata idan mutane suka ƙona ko suka shafa su ga wannan kyan da ake faɗa. So mu gaskiya alhamdulillah duk wanda ya gwada kayan Incense Palace mafi akasari suna dawowa.
Mm.
Kuma a yau kaso 70 daga cikin customers ɗinmu na kullum da muke samu is either referring ɗinsu aka yi, a'a wance wance ce ta gaya mana, a'a wane wane a gunsa muka ga turaren wuta, a'a wance wance ne ya ce mana kina sai da turaren wuta, duk irin wannan.
Mm.
So idan ba su ji daɗi ba, ka gaya min ta ya za a yi su gaya ma wasu?
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Eh, to alhamdulillah. Sai kuma wani lokaci akwai abin da mata suke fama da shi, kaji an ƙona turaren wuta ƙarshen sa yana ƙauri, sai muka gano wannan matsala ce. Sai Incense Palace ta ƙirƙiri turaren da har ya ƙone gashi a gabanka, ko kai kanka in kana so za a iya a baka ka gwada, har ya ƙone ba za mutum ya ji wannan ƙaurin ba, babu ƙauri. Sai dai idan aka shiga guri da an doshi guri, kai da ka shigo gurin nan ya kaji?
A muna zuwa na cewa wannan to tabbas na zo gidan turaren wuta.
To alhamdulillah. So haka turaren mu yake. Za ka ƙona zai daɗe, long lasting, saboda mutum bai kamata a ce sai turaren wuta ya asara kuɗinsa turare ya bi iska ba. So duk wanda ya ƙona turaren mu zai ce su signature ɗinsu shine turare yana daɗewa.
Mm.
To haka zalika oil perfume.
Masha Allah.
Idan mutum ya saya oil ɗinmu ya shafa a jiki, so za ki ji an ce oil ɗinta yana lasting ba kaɗan ba.
Mm.
Oil ina idan ka ɗaga shi za ku gan shi mai very concentrated, wato thick, very very concentrated. To wannan concentration ɗin yake sa idan mutum mace ta shafa a jiki ko namiji, dan muna yin turare na maza muna yi na mata. In suka shafa a jiki za su ce kai, in dai oil perfume ɗin Incense Palace ne, ku ban mata kayanta kawai. Abin da suke faɗa kenan.
Masha Allah.
To haka wardrobe oil, haka humra, haka turaren carpet, haka air freshener. Mu dai duk abin da mutum zai saya a gurinmu to insha Allahu ba zai yi da na sani ba. So shi yasa zaka ga kullum ta Allah wannan gaya ma wannan.
Masha Allah.
Yanzu inda a ce zan ɗauka DM ɗina, a da na ce maka a da kwastomomi na a ce a rana mutum bai fiye ansa mutum biyu ba ko mutum uku, yanayin girman brand ɗin kenan.
Mm.
To amma a yanzu wallahi idan na baka page ɗina na ce ka ɗauka order, ka duba ɗauka order daga yau zuwa gobe, to na haɗa ka da aiki. Na haɗa ka da aiki. Shi yasa ko staff ɗin da suke handling DM ɗina mutum huɗu ne suke handling wannan DM ɗin.
Masha Allah.
Saboda akwai ta safe, akwai ta rana, akwai ta dare. In kana jin ana 24 hour service, ina ga gabanin sa asuba ne kawai zaka ce kayi message ba a kula ka ba.
Mm.
Amma mun kusan 24 hours muke operating.
Masha Allah.
Saboda yanayin demand ɗin. Wannan gaya ma wannan, a'a in dai turaren wuta ne wancan, saboda ni kawai turaren wutan na sa a gaba shine focus ɗina. Duk yanda zan yi in gyara kayana, kuma duk yanda in mutum kama a ce okay ya gwada abu ko bai ji daɗi ba, tun a baya ni nakan tsaya in saurara in ce meye matsala.
Mm.
So kullum ina ƙoƙarin in ga cewa na gyara kayana.
Ina ƙoƙarin ga cewa duk wanda ya saya kayana bai asara kuɗi ba. Kuma ni, when it comes to customer service, ina haƙuri da customer sosai. Wannan open online platform ne, mutane da yawa mostly sun san mu. So mawuyacin abu ne kaji an yi faɗa da mu da akan customers. Duk yanda za mu yi haƙuri da customer muna yi.
Masha Allah.
Wani customer zai gwada ya ce, "A'a, ni turaren wutan nan kaza kaza, na fi son mai sanyin ƙanshi, me yasa za a bani mai ƙarfi?" Sai mu ce sai a canza, sai a bashi mai sanyi. Wani kuma zai karɓi mai sanyi, zai ce, "A'a, ni fa na fi son mai ƙarfi wanda duk inda na je
A san na zo.
A san na zo." Sai ka bashi mai ƙarfin.
Masha Allah.
So alhamdulillah.
To alhamdulillah, a masu kallon mu, muna da tattaunawa da Hajiya Bahijja, wadda za a iya cewa yanzu shahararriyar kasuwa ce wadda Allah ya taimake ta ta samu damar buɗe shops ɗinta a Lagos, a Abuja da kuma garin jihar Kano. Muna taya ki murna sosai bisa irin wannan dubbin nasarori da kika samu. Za a iya cewa kuma alhamdulillah a shekarun da ba su taka kara sun karya ba. Abin da baki gaya mana ba shine kina shekara nawa kika fara gudanar da shi kansa kasuwancin gaba ɗaya? Tunda kin ce mana kina da shekara 29 a duniya a halin yanzu.
To alhamdulillah, na fara business zaka iya cewa to shekara ina da shekara 21 haka.
Na'am.
Tunda ai ka ga na maka magana January 2018.
Na'am.
So in ka lissafa shekarun here about ko 21 ko 22 da haka na fara business. To yanzu alhamdulillah dai kenan ina da shekara 8 a cikin business. A official dai in ce eh gashi ina yin business.
Masha Allah. Masha Allah.
Shekara 8 kenan.
Masha Allah. To alhamdulillah, kwatsam kuma sai muka ga kin shiga harkar motoci da dai sauransu. Yaya labarin shigar ki harkar mota yake bayan kin gama fantsama a can, kin kwaso kuɗi nan kin da harkar mota kenan?
Alhamdulillah, to kaga shi ita sana'ar turaren wuta ni na zaɓe ta, amma wallahi mota ita ta zaɓe ni. Gaskiya. Ni sana'ar mota ita ta zaɓe ni, ba ni na zaɓe ta ba.
To ya aka yi kika fara?
Abin da ya faru shine ita sana'ata ta mota kwata-kwata shekara 2 kenan.
Na'am.
Dan albishirinka, wannan program ɗin nan da muke, ina ga ko wayanda suke kusa da ni mostly ba su san ina business ɗin mota ba, sai yanzu officially ne a nan za su ji.
Kina business mota
Shekaru 2 years ago akwai lokacin da zan sayi mota. To sai ina da ra'ayi wai ga kalan motar da nake so, sai na ce ina son fara mota kala kaza, ina son fara, kuma ina son mai mileage ɗan kaɗan, kuma ina son mai kaza, duk dai irin ka ba da category, kuma ni specifically ga maye ɗin da nake so, ta shekara ta dubu kaza nake so. To ni background ɗina na mota, wana yana harkan mota, yayana. So ba ma shi da irin wannan abin da nake nema a gurinsu. Shi kaɗai ne wana guda ɗaya a duniya, ba shi da irin wannan da nake nema. Sai yake ce min to guraren abokanansa da mutanen shi bari a bincika. Aka dudduba daga inda za a ce a'a, eh an samu wadda nake nema amma ba wannan shekarun ba, kuma ko ba wannan kalar ba, ko a'a an samu wadda nake nema amma irin dai duk bai falling into category ɗina ba.
Eh, dole dai sai an samu wani Na'am.
Aka gama bincike, tambaya, ko kuma wani gurin a ce a wallahi suna da ita amma wancan satin ta ƙare. Sai wana ya ce, "Kin ga, ni fa ki daina wahalar da ni, wannan motar taki kawai in kina so sai dai kawai a kawo miki ita, kawai a kawo miki, amma fa za ki jira. Ita mota ba a mata gaggawa, ba maganar yau ba ne, ba maganar gobe ba ne, kawai sai kin jira." Sai na ce ma wana to shi kenan, na ji zan jira a kawo min ɗan. Haka na jira har ta iya tsawon lokacinta, aka siyo ta daga America ta zo Nigeria. To da aka kai mota gurinsu, ana ɗan fimfa mota, ana gyara ta, ana waye, sai ya kira ni ya ce to, ya ce mota ki fa ta yi farin jini.
To fa.
Sai na ce me ya faru? Sai ya ce a yau mutum biyu sun zo wanda serious serious ko yanzu aka ce a sa kuɗinta za su saka.
Za su saka.
Ka san 'yan mota yanda suke. Sai ya ce ko a yanzu yanzu aka ce a sa kuɗinta za a saka, in ji wana. Sai na ce ban gane ba, na siyo abin dan in hau kuma ya za? Sai ce a kawai gaya miki nake dai, motar ki ta yi farin jini, kin iya zaɓe. Sai ce yaya, a baki kuɗin? Ka san yadda 'yan mota suka. Sai na yi tunani, na ce a'a, Na ce gaskiya ba zan karɓi kuɗi ba saboda ni ma na siyo ne don in hau. Ba zan kuma in gama jira ba kuma in sai da ita. Na ce gaskiya zan hau kaya abuna.
Wace iriyar mota ce a wannan lokacin?
Mercedes ce dai.
Na'am.
Mercedes ce. Mercedes ce. So sai na ce gaskiya ni ba zan saida ba. Kuma sai ya ce to, ya ce sai na zauna bayan an dawo da mota, sai na zauna na yi tunani kwana ɗaya biyu. Sai na ce a'a, to kenan wannan kenan business ne, mutum ma ya siyo abu ya saida. Sai ne wannan tunanin. Sai na kira shi na ce a'a, na ce ashe kenan fa business ɗin nan da muka ga kuna yi ashe business ne. Sai yake cewa eh, ya ce kina da ra'ayinki ne? Sai na ce kai, kaman fa ina da ra'ayin fa ni ma in fara kawo motoci. To da ba gaskiya wana shine yana cikin shi ma biggest supporters ina a rayuwa. Sai ya ce min sarkin karambani zaki iya. Sai ya ce sarkin karambani zaki iya, ya ce mun, in ji wana. Sai ya ce to in kin ga zaki fara to gashi gashi duk dai irin wannan, ki yi abinki da tsari. To ga yanda za a yi ki siyo, tunda ita mota ba ta buƙatar gaggawa, duk da ya sani a hanyar ga yanda za a yi ki siyo, kafin ki siyo dole sai kin yi kaza, ana buƙatar su kansu gurin sai da mota kafin su baki dama ki sai mota sai kina da gashi license, gashi document iri kaza, gashi sai an kin samo lawyer, gashi sai kin ma je kin buɗe dollar account saboda transfer ɗin ba a naira ake yi ba, a dollar. Sannan duk dai tsaraba-tsarabanta abin gaskiya da yawa. Duk ya rubuto min sai kin yi kaza, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza, amma in kin ga kina da ra'ayi, sai ce na san za ki iya. Ce to shikenan. Aka bi wa'annan ka'idojin aka zo dai alhamdulillah aka siyo mota ta farko ta zo. To da mota ta farko ta zo, kamun ka ce me, ka san shi already yana kan system ɗin. Ya samu don motar farko da aka saida gaskiya bana jin ta yi kwana ko ta yi kwana 10 ko a gurinsa ko kwana 9 an saida ita. Ka san ita mota haka take, wata motar yau za ta zo gobe ka siyar. Wata motar kuma sai ta yi wata, wata sai ta yi wata 6, wata sai ta yi shekara, ya danganta da kasuwa. To amma kawai sai na ga an siyar. Sai na ce a'a, sai hankali na ya ƙara kaiwa wannan fa kenan fa business ne da mutum zai iya yi, kuma business ma mai kyau. So gaskiya ne ni saboda ina da background wana yana cikin harkar, gaskiya na samu abubuwa da sauƙi. Saboda in ka duba mota, magana ta gaskiya, in baka da amintacce, tunda ni a yanzu jari na bai kai a ce gaba ɗaya gurin mota nawa ba ne. Komai a buɗe ake yin shi. Amma me zan siyo motoci adadi kaza iya na adin abin da capital ina.
So za a iya cewa yanzu kin goge, kin san business ɗin sosai. Kina iya kawo motoci kamar guda nawa a yanzu? Sannan kuma wani irin motoci kika fiye kawowa, duk da na ji kin ce ba ƙananan motoci kike kawowa ba?
Gaskiya a yanzu ya danganta da demand da kuma abin da nake da shi a ƙasa.
Na'am.
Amma a yanzu gaskiya ina iya, kaga da ɗaya na fara. Ka san shi business akwai abin da ake ce ma growth.
Na'am.
So alhamdulillah a iya lokacin nan da na fara na samu growth sosai shi kanshi akan business ɗin. A yanzu gaskiya ina iya in kawo mota 10 gaskiya.
Na'am.
Zan iya kawo mota 10, zan iya kawo mota 12 har zuwa 15 ma zan iya kawowa.
Masha Allah. Masha Allah.
Depending on yanda na ce maka demand ɗin abin da ake so da kuma ni kaina me nake da shi a ƙasa. Sannan kuma ni gaskiya yanda nake business ɗin mota nawa is different. Ni kowa yawanci akan turaren wuta ya sani, so ni motar ma is more like side investment. So ni bani da dogon buri akan business ɗin motata. Kawai ya zame min kamar turnover. Don mafi akasari wani lokacin idan na kawo mota za ka ga wana zai ce min a tunda yanayin farashin da nake sawa gaskiya ni ina yin sauƙi.
Wani kamar irin motoci kuka fiye kawowa?
Ni yawanci na fi kawo gaskiya Mercedes. Na fi kawo GLK, GLC, GLE, ina kuma kawo Lexus.
Okay.
So ni kawai dai na fi ga ɓangaren Mercedes, Mercedes Benz haka C400, C300, yawanci irin wayannan na fi kawowa. So irin wayannan su kuma su GLK, su GLC, GLE ɗin za ka ga in na kawo su ina yin sauƙi sosai.
Masha Allah.
Don akwai yanayin motar da zan kawo ma za ka ga farashinta ya fi haka a kasuwa, amma ni sai ka ga kaman Miliyan 20 misali, na sa mata wannan price ɗin, misali nake baka. So idan na saka mata, ka san kasuwar mota a buɗe take, sai ka ga wani lokacin wanda zai siya ma ya siyar a nan Najeriya suna siyan mota a wurina.
Za a iya cewa to bari mu ɗauki kamar guda ɗaya da zan iya cewa kusan ita aka fi siya sosai. Kamar na ga mutane sun fi siyan GLK, GLK nan da sauransu. A kina ga a kasuwa normally farashin ta yana kaiwa nawa?
Eh, gaskiya ita mota dama kasuwar ta yawanci na farko ya danganta da kyan mota, ya danganta da mileage ɗin mota, ya danganta da free accident ko ba free accident ba, accident free kenan misali. To amma zaka ga tunda yawanci online ba kowa yana gani ba, abun open ne. Zaka ga GLK ai tana kai miliyan 25 wani lokacin a nan. Wani zaka ganta miliyan 23, wani gurin zaka ganta miliyan 22 misali. To amma ni recent wannan ɗin da na kawo, price ɗin da na sa mata, na ce maka ma ni 'yan sari ne suka karɓe ta. Gaskiya miliyan 20 20 na batta.
Masha Allah.
GLK ɗin da na kawo.
Masha Allah.
Miliyan 20 20 na batta. So sai ya zamana ma wanda zai siye ta ya samu alkhairi a kasuwa. So ni yawanci gaskiya motoci na bana tsawwala musu kuɗi. Gaskiya ni business ɗin mota kamar turn over na ɗauke shi kawai, da na kawo gwara na sauƙi na sassauta. So kafin ka ce me, sai ka ga alhamdulillah mai siyan ɗaya yana iya ya siya, wanda zai siya kuma ya jira ya siyar ya samu alheri, duk yana iya irin wannan. Kuma akwai wani abu da nake so na ce a nan, wato mu mata Allah ya mana wata baiwa da hikima ta nutsuwa ka duba abu. So wannan hikimar nake sawa idan zan saya mota, zan tsaya, zan duba cikinta, zan duba wajenta, zan duba kyanta, zan duba komi nata. Ina ba da attention akan irin motar da zan siya. Sabida shi ɗan kasuwa baya so ya sai da abu a dawo ana mishi complain. Har kullum wani lokacin idan masu siyan mota suka zo siyan mota, suka duba mota, an gama ciniki, ok, na ba wa na farashi, an gama price, eh to gashi za a sa kuɗi. To in suka zo za su yi payment ko sun ji yana waya da ni, sai wani lokacin za su ce wa yayana, "Wai dama mace ce ta kawo wannan motar?"
Suna mamaki kenan, suna ganin kamar
Suna mamaki. Har gobe mutane da dama in dai za su sayi mota aka zo cinikin ƙarshe suka gane mace ce mai sai da wannan motar, suna mamaki, saboda za su ga ga mota iya mota, an kawo mota mai kyau, cikinta, wajenta, komi nata yayi, kuma sai suka ji mace ce ta wannan. So wannan baiwar da Allah ya ba mu na mata, mu hikiman mu ka nutsu ka duba abu babu gaggawa da waye. To ni gaskiya ina ƙoƙarin na siyo mota mai kyau. Kuma kaga ni a business ina, ko a ce mota flooding ce, a ce ruwa ne ya tafi da ita, duk bana irin wannan, bana siyan irin waɗannan motocin. Sannan akwai abin da ake ce ma free accident, mota clean take, ba ta da wannan, ina kawo irin waɗannan suma. Sannan kuma shi business ɗin mota, shi yasa gaskiya da na fara mota sai da na nutsu na koya, sai nake ji na kamar na shiga wata makaranta, ban san komai a kai ba, haka ne zero in mind ina. Sannan gaskiya ni idan zan saya mota akwai wani abu da nake yi, duk motar da zan siya ina sa ma raina, shin zan iya hawa wannan motar ko ba zan iya hawata ba? Duk motar da zan saya zan sa ma raina, zan ji a raina kamar ni nake son hawanta. Ma'ana kenan zan tsaya in kamanta iya abin da zan iya akan wannan motar. Saboda ni mota in a ce flooding ce, irin flood ɗin nan, gaskiya bana siya. Saboda za ka ga wani lokacin mota flood ce, watakila wani ya je ya saya kuma a sayarwa da mutum, mutum bai san history ɗinta flood bace ba, ya zo ya yi ta fama. Duk ruwa, duk mostly idan ruwa ya shanye taya, ya taɓa stiyari, ga wayarin na mota da waye, mutum ya zo ya yi ta fama. So in zan sai mota ina ba da attention in ga, in duba in ga wace irin mota ce zan siya. Ta iya yiwuwa kuma wani lokacin, saboda ni goal ɗina shine duk wanda ya saya mota ya ji daɗin business ɗin kuma ya sake dawowa. Saboda ka san ni mace ce, kuma mace a business ɗin mota akan wannan take, za a auna ta. Misali in kin sai da mota mara kyau, kai ka san me za a ce? Za a ce dama mata me kuka sani.
Kamar za ki ɓata muku suna.
Zan ɓata, yauwa, za a ce dama mata me kuka sani, mace dama ina ma ta san mota. So.
Gudun wannan shine yake sawa duk motar da zan siya, iyakacin iyawata ina iya ƙoƙarina in ga cewa na sai da mota kuma mutum ya an ji daɗi an yaba. So shi yasa nake ce maka mostly idan aka yi cinikin, idan mutum ya zo zai payment ko aka ji yayana ya kira ni ya ce mu a'a, an zo an duba mota, ana son motar nan taki kaza kaza kaza. So in aka zo za a biya kuɗi, za a yi ta cewa a'a, wato ashe mace ce mai wannan motar, ashe mace ce ta kawo wannan motar.
Mutane na mamaki.
Mutane na mamaki saboda yadda aka ga mota da kyau da komi. So ni dai gaskiya ina ƙoƙari kawai ni logic ɗaya na sa akan mota: duk motar da zan kawo, in an ce in hau wannan motar zan iya hawa? Eh, zan iya hawa. So ni wannan abin nake bi in sai mota. Sannan kuma ta iya yiwuwa wasu idan suka ga wannan interview ɗin, maybe ke mace ce, ki ji kina da interest akan siyo mota, ke ma ki dinga siyarwa. So business ɗin mota abu ne mai kyau, amma karatunsa yana da faɗi, babu gaggawa. Don ni sai da na ɗauki lokaci mai tsayi na tsaya na koya, sai nake jin kamar na shiga wata makaranta. Na tsaya na koya because siyan mota a baki ne kawai za a ce an siyo mota an siyar. Amma abin da yake cikinta yana da yawa. Akwai magana ita kanta ka sai motar. Idan ka sayi motar, akwai abin da ake ce ma towing, wato towing mota shine yana nufin kamar ɗauko mota daga inda aka siya a kai ta bakin port.
Eh.
Eh, drivers ne suke yi na can America.
Mm.
Za a ɗauka mota daga inda aka siye ta a ɗauke ta a kai bakin port. So shi kan shi shipping magana ce mai ba abu ɗaya ba. Shipping ɗin mota akwai abin da ake ce ma roro, akwai abin da ake ce ma container. So idan mostly mafi yawancin lokuta idan mota run and drive ce, yawanci mutane sun fi yin roro. Although run and drive ma ana mata container, amma yawanci an fi yin roro musamman in mutum sauri yake. Idan kuma motar mutum kamar a ce forklift ce, ba za ta iya takawa ba, abubuwa da dama ke ja a yi forklift. Kamar za ka ga wani lokacin za ka ga taya ce ba iska, kasan turawa, sai a ce ba za a tuƙa ta ba. E, taya ce ba iska, sai a ce forklift ɗinta za a yi. Wani lokacin a'a, ɓangaren direba aka daka, accident ɗin ɗan ɓangaren direba aka ɗan daki ƙofa misali. In wannan ne shi ma sai kaga sai a ce sai dai a yi forklift ɗinta, ba za su wai ba za su zagaya su shiga ta ɓangaren fasinja ne, ba za su shiga ba. Sai su ce maka sai dai forklift, sai ka biya dala kusan 650 ko 600 a ɗaga motar. Sai kuma lokacin zaka ga ɗan wannan ne ta gaba ta ɗan ɗaga, ita ma maimakon dai a rufe a lallaɓa a shigar da ita jirgi a haka, sai a ce a'a, duk dai wai wannan dala 650 ɗin sai an karɓe ko dala ɗari shida.
So duk yanzu kina da dabarun yadda kike tattaunawa da su a yi magana a yi waye.
So da su Yawwa, shine. So wani lokacin dai duk kafin mutum ya sai in sai mota, duk ina duba irin waɗannan abubuwan, ka gane. So idan mutum zai yi business irin nawa, ya nutsu ya koya, ya san in and out, meye da meye da meye a cikin wannan business ɗin motar. Kar ka shiga abu da ka. Idan ka shiga da abu da ka babu experience, to gaskiya chances ɗin ka yi succeeding a wannan abun, magana ta gaskiya, is slim, saboda baka tsaya ka koya ba. So duk harkar da mutum ma zai yi a rayuwa, yana da kyau ya koma ya nutsu ya koyi ilimi. To ni fa kaga wannan business ɗin motan da nake yi bana wasa da shi, saboda ni mace ce. Idan na yi mistake ko na kawo mota mai matsala, ka san a ƙarshe kalmar za a ce dama mata me suka sani. To shi yasa ni ina iya ƙoƙarina, kuma so far so good, alhamdulillahi rabbil alamin, ba abin da zan ce ma business ɗin nan. Duk wanda ya sayi mota zaki je za ka ga yana brother ina yana gaya min feedback, ana cewa gaskiya tana ƙoƙari, kuma motocinta suna da kyau.
Masha Allah.
Kuma mawuyaci ne ka ji an ce an siyi mota, mutum wai ya dawo ya ce maka ya ga matsala.
Masha Allah.
Mawuyacin abu ne gaskiya.
Masha Allah. To alhamdulillah, na san a musamman ma da kika ce waɗanda suke da interest na yin business ɗin mota, ko kuma za a iya cewa waɗanda suke so su yi patronizing ɗinki. Kin san na san akwai mutanen da duk sanda suka ga mace na business suna son su ga sun ƙarfafa mata gwiwa don ta kai wani mataki da take son kaiwa. Yanzu idan mutum yana so ko zai siyi mota ko zai yi wani business da ku, ta wani mataki kike ganin za a iya samun ki?
Ok, to alhamdulillahi, ga wanda suke son patronizing ɗinmu, idan suna so ne su fara viewing su ga meye da meye available, ka san mota Yawanci dama idan mu motar mu is sold out, muna rubuta a caption a page mu ce sold out. So in mutane suna son first and foremost su viewing su gama meye da mu available, ga page mu nan na Incense Palace Autos.
Mm.
Idan suka shiga duk ya motocin da muke da su on ground available za su gani.
Mm.
Ɗaya kenan. Sai kuma a business ɗinmu na mota muna encouraging mutane su zo physical inspection. Wato su zo su duba mota, su duba su ga ta musu.
Mm. Kamar su zo su gani kenan bayan kun tura musu sun gani.
Eh, bayan mun tura musu sun gani. So idan suka shiga page in Incense Palace Autos, in a Kano ne za su je Katsina Road su duba.
Mm.
Ga za su ga address ɗinmu inda za su je a Katsina Road su ga abin da muke da shi on ground available. Sai kuma for now kamar kusan 70% ɗin motocin da muke da su on ground, saboda wana a yanzu yana Lagos, to suna Lagos.
Masha Allah.
In mutum yana Lagos, yana nan akan Lekki Epe Expressway, shi ma ga address nan.
Mm.
In dai aka shiga wannan page in za a ga full address.
Na'am.
Za a ga full address, amma yawanci mafi yawancin motocinmu suna Lagos, amma akwai wasu ma da muke da su on ground a Kano. So in kana Kano da Lagos ne gaskiya kake da iya chances in physical inspection.
Masha Allah. Mm.
Other states su Abuja su waye, gaskiya ba mu da gurin da za a ce a je physical inspection, sai dai Kano ko Lagos.
Mm.
Sannan kuma in aka shiga wannan page in namu na Incense Palace Autos, akwai WhatsApp number da mutum zai je wa magana. So da duk abin da muke da shi on ground available za a iya tura wa mutum ya fara gani kamun nan ya tako ya zo ya yi physical inspection. So ga masu son su reaching out to us ko suna so su zo physical inspection su ga motocin da ke ƙasa, za su iya reaching out a wannan number 080 33 83 02 49, 080 33 83 02 49. Wannan number yana kan WhatsApp, so in mutum yana so ya zo ya ga ko kuma a tura mishi motocin da suke on ground available, za a tura masa da kuma price ɗin mota. Wasu zaka ga su special cars suke so, kamar yadda na baka labarin nima na order da farko na jira.
Na'am. Na'am.
So idan kuna son special cars, so za mu iya ma mu taya ku researching. Ko za ka iya ka ce a'a, ni Lexus nake so, a'a, Honda nake so 2017, a'a, Mercedes nake so GLK 2014 misali nake so. To duk irin waɗannan in abin da mutum yake so kenan, yana da nashi ra'ayin ga kalan motar da yake so, za mu ma yi guiding ɗin shi mu ce oh, a ka ɗauki kaza, ka ɗauki kaza.
Mm.
Kuma idan an tashi siyan ma za mu ba shi shawara. Idan mota ba wai ta yi sauƙi ba ne, za a ce a zan ce okay, in ba ta yi sauƙi ba kar a siya daga California saboda shipping da towing ɗinsu yana da tsada. So za a ce akwai wani guidance services da za a bayar, eh.
Zai zama dai akwai wani services da mutum zai samu wanda zai iya sawa ya samu sauƙi haka kala kala.
Yawa, sabida idan mutum ba a yi guiding ɗin shi ba fa, zai iya ya je okay shi da kaya ce lalle ya matsa, ni mota kaza nake so, ya matsa ɗin kuma a siya mishi wannan motar, kuma a ƙarshe ya ga ta ma fi sauƙi a Najeriya.
Mm. Mm.
Ba don kuma saboda ai ba a yi guiding ɗin shi ba. Dole mutum yana buƙatar expert ya yi guiding ɗin shi.
Na gane.
So iyakaci illa iyaka mu ce maka okay, percentage ɗin mu kaza ne a siya maka mota, kuma illa iyaka sai ka jira. To amma kuma na farko za ka samu motar da za ta dace da taste ɗinka perfect yanda kake son ta, da kuma banda perfect yanda kake son ta, za ka samu rangwame.
Masha Allah.
Ai ko yaya ne dole.
Mm. So kin san yanzu zamani ne da ake ta baza capacity, uwar gida mai capacity, amarya mai audacity ne ko menene ake cewa, za ki ga ana ta kyautar motoci da sauransu. Kuma na san akwai kamar matan da za ki ga su daman suna son su hau motar da kusan babu mai irinta. Irin wasu special cars haka wanda in ta wuce sau ɗaya ba za ki ƙara ganin irinta ba. So ya yi daidai da kamar irin abun da kika faɗa. Me za ki ce game da irin kamar mata da suke da buri na wata kawai kallo take a TV, in ta ga wata mota sai ta ji kawai irin wannan take son hawa? Kina da experience kenan ne yadda za ki iya samo musu irin wannan motocin?
To, uwar gida mai capacity, amarya mai capacity. Ka san dukkaninsu ba suna fa da capacity.
Eh, duk kin haɗe duka kenan.
Wannan waƙar nishaɗi ce kawai.
Har da ma 'yan mata masu capacity.
To, masha Allah.
Eh.
So, ka san akwai 'ya'yan daddy.
Na'am.
Daddy zai ce, 'ya'yan daddy da mommy ba su ne 'yan Abuja ba. Daddy zai ce birthday ɗin wance ta zo, wace mota kike so, duk ire-iren su.
Mm. Gaskiya ne.
So, duk wanda yake son, ga wanda yake son kamar a siya mishi mota, za mu ba shi shawara, kuma duk kalan motar da kake so based on your own taste za a iya a siya maka ita. Sannan kuma za a yi guiding ɗin mutum a siyo mishi mota Mai sauƙin kuɗi, yadda na faɗa maka, based on his own taste, kuma zai samu rangwame. Sannan muna yin wannan services ɗin. So in mutum yana da interest, wannan dai WhatsApp number ɗin nan da aka saka na business, ya reaching out to wannan WhatsApp number ɗin, za a yi guiding ɗinsu da abin da mutum yake so, insha Allahu ba zai gagara ba.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kusan interview ɗin mu ta zo ƙarshe, amma a al'adar wannan shirin, kamar yadda muka saba, mukan ba da dama a yabi mutum uku wanda suka taimaki mutum a cikin rayuwarsa. Kina da mutane da dama da suka taimake ki a rayuwa. Kin ba mu misalan wasu a ciki, amma zan ba ki dama ki faɗi mutum uku wanda suka taimake ki, wanda in aka ce Bahijja ba za ki iya, dole sai da su za ki iya kawo labarin rayuwarki, saboda sun taka rawar gani a cikin rayuwa. Kina da irin wannan mutanen?
Alhamdulillahi, ina da irin wayannan mutanen guda uku da zan yaba sosai sosai.
Na'am.
Ka san na farko dai ma mutum ba zai sa iyaye ba, su wannan su ne komai, su ba zan ma sa su a cikin mutum uku ba, saboda su bana haɗa su da komai.
Gaskiya ne.
Saboda iyaye ko ba komai ba ma a ce wai su oke su in ba ma wannan a business ba, addu'ar da suke maka da sa maka albarkar da suke. Kullum mama na cikin shi yasa in Allah da nake ji a rayuwata, insha Allahu zan zauna lafiya saboda addu'ar iyaye. Mahaifiyata kullum cikin addu'a, in ta tashi da ta yi sallah ta ɗauka carbinta addu'a. Mahaifina addu'a. Ka san Ubangiji Allah ya bar mutum da iyayensa yana kyautata masa, yana kyautata musu, su kuma suna mishi addu'a, to insha Allah ai an samu ribar rayuwa. So ba zan sa iyaye a cikin mutum uku ba, saboda ni waɗannan su ne komai na.
Masha Allah.
So baya ga haka, in ka ce mutum uku, mutum na farko da zan sa ka san shine mai gidana.
Masha Allah. Masha Allah.
Yabon gwani ya zama dole gaskiya, saboda bawan Allah na a rayuwata ya mun komi gaskiya. Alhamdulillahi. Alhamdulillah, ya mun komi, saboda in ka ga irin gwagwarmayar da muka sha a baya tare da shi, ya yi supporting ɗina. Kuma da yake Allah ya taimake ni, shi ba mutum ba ne mai ɗaukan magana. Kawai in ya sa ran yana so ya supporting ɗina, ya san wa yake tare da ita, baya tsayawa ya saurari kowa. Mijina shi ya kalle ni ya ce min yana ganin potentials a tare da ni, so ba zai daƙile ni ba. Kuma in ina ɗauko maka tarihin yadda muka yi gwagwarmaya, idan abuna na business ya taso, wallahi Allah ne shaida na, duk abin da yake gaban shi zai bari ya tsaya a kai.
Masha Allah.
Kar ka manta yana da nashi business ɗin, amma duk abin da ya taso nawa. Ka san wannan program ɗin naka ai mutane da dama suna kalla, so yawanci kuma wanda suka kalla wasu sun san ni personally, sun san yanayin wasu abubuwan daga cikin rayuwata. So duk wanda ya san ni personal, abu na farko da zai ce maka shine zai ce ai Bahijja ita mijinta ne ya tsaya mata. Kowa zai ce maka haka.
Masha Allah.
Bawan Allah na ya mun wasu abubuwan da ba zan taɓa iya faɗa ba, amma wannan abin da ya mun ya sa ina ganin darajar shi, ina ganin kimar shi. Kuma ni fa mijina ko yanzu a ce wannan abin kar ki tsallaka shi ba na so, bai mun ba. Wallahi ba zan yi ba. Ni ba na ganin cewa wai don ina business Ubangiji ya bunƙasa min na zama wani abu, zan ga kaman ko zan wa miji taurin kai ko wani abu. Ni Allah bai ɗora min wannan ba. So ni mijina kusan shine komai nawa a rayuwata.
Masha Allah.
Komi shi ya tsaya min. Ni kuma yadda da ya bani yasa bana so na bashi kunya. Duk abin da zan yi a rayuwa ina ƙoƙarin in kamanta gaskiya daidai abin da zan iya. Sabida ni mata aure ce, kuma ina da yara, ina da sunan da zan yi wannan. So wannan bawan Allah ba abin da zan ce mishi sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi.
Masha Allah.
Idan mutum bai maka ba, ba amfanin ka yabe shi in bai yi maka ba. Amma ya mun, ya tsaya mun tun daga kakamanta, tun daga gida da na fara, tun da kuma da shekarar farko, ka san shi ya biya min kuɗin haya ta shekarar farko. Amma dai sauran shekarun ba shi ya biya ba. Ya ce min ba haka ake business ba. In wata shekarar ta zagayo in baki biya kuɗin haya ba, ni ba zan biya miki ba. It means ki koma gida, business ɗinki bai kai ba.
Eh, ba za ki iya ba.
Abin da ya faɗa kenan. So alhamdulillahi, ɗaya kenan. Na biyu wanda zan sa a cikin sannan kuma akwai wani Point da nake so na faɗa a nan, wanda sai idan ya kalla interview ɗin nan ne shi ma maybe zai san me ya faru. Ka san business yana cike da ƙalubale. To, akwai wani lokaci da jimawa, trade fair da zan yi attending ta farko a garin Abuja 2019. Na tattare kuɗaɗe saboda ka san abun farko mutum shi ma yana so ya je a dama da shi ya yi packaging da komi.
Kaɗan yi packaging ɗin abubuwa sosai.
Eh, na tura Chadi a siya min kaya, za a siyo kayayyakin turaren wuta da za a shigo da su. So wannan abin, ka san business akwai mistake, na yi mistake. Kusan gaba ɗaya capital ina, duk da capital ɗin ba kuɗi ruwa ne da ya taka kara ya karya ba, amma kar ka manta shi ɗan kasuwa da wanda yake da 10,000 capital da wanda yake da miliyan 100, idan mai 10,000 ya sa suka salwanta, mai miliyan kaza shi ma ya sa suka, duk kusan zafin da za a ji ɗaya ne, sai dai wancan kawai ya ji zafin kuɗinsa na da yawa.
Gaskiya ne.
Amma me kai ma iya duk abin da kake da shi shi ka ɗiba kasa. A wannan lokacin na tura kuɗi Chad, kusan duka abin da na mallaka na tura aka siya min kaya. Da aka siyo wannan kaya, kwana ɗaya, sati ɗaya, sati biyu kaya ba su zo ba. Aka fara bincike ina direba. Direba dama ya kamata ya mana magana ya taso, ya ce musu dai ai kawai in ya to shi tunda dai an san shi a gurin da yake lodi, ba a wani damu ba. Aka koma gurin lodi aka fara bincike, 'yan union kaza kaza waye waye. Maganar da nake maka, har gobe har jibi ban karɓi wannan kayan ba.
Ba direba.
Ba direba, ba kaya.
Ga time ɗin trade fair ya zo.
Ga time ɗin trade fair ya kusa. Na an yi ta follow up, kakka so ka ga wahalar. Na san watakila wasu tunda a dunkule ne magana, wani zai so ya ba da shawara ya ce me isa ba ku yi kaza ba. Duk dai abin da mutum zai yi tunanin a yi domin in samu wannan kayan, na yi ni dai a iya basirata.
An yi.
Kawai dai abin da na san ba mi ba shine ko a ce shigar da ƙara da waye, amma duk abin da za a yi na bincike, duk abin da ya kamata a yi, kuma ka sani ina Najeriya, an yi, ba kaya, har gobe ban karɓi kaya ba. So it means capital ina na wannan lokaci ya salwanta.
Kina ga bisa ƙiyasi a wannan lokacin kin haɗa ya kai kamar miliyan nawa?
Gaskiya ba miliyoyi ba ne mai yawa. A wannan lokacin ka ce kamar irin miliyan 1.5 zuwa miliyan 2. Ai kaga tasowa nake.
Farkon lokacin.
Farkon lokaci ne. Amma kuma kar ka manta, wadda ta fara da 30,000 take da miliyan 2, ai a gurinta kuɗi ne.
Kuɗi ne sosai.
A gurinta ta kai.
Sosai.
Wannan kuɗin gaba ɗaya suka salwanta. To, na zo na sami mai gidana dai na mishi magana a dunkule, gashi dai trade fair ta taho, mun kama stall kaza kaza, ko za a haƙura da wannan abin ne? Ya ce min a'a. Ka san a ƙa'ida maza ya kamata ku mun fi ai faɗa a ce to me yasa kika yi kaza, ke ma me yasa kika yi ganganci? Bawan Allah nan duk bai yi wannan ba. Har gobe bai san dai ainihin ya aka yi, ya aka yi, me ya faru kai, amma dai ya san kaya sun bata. Sai dai maybe in ya kalli program ɗin ne zai gane direba ne ya kaza ya kaza. Ni dai kawai na ce mishi kayan da aka siyo daga Chad sun salwanta. Bawan Allah nan abin da ya min har duniya ta naɗe ba zan manta ba. Shi ma a wannan lokacin gwagwarmaya ake. Ya ce min to kin ga yanzu lokaci ya ƙure, gaskiya babu cash a ƙasa da zan ɗauka in baki. Amma dai ina da kaya a kasuwa, amma kar ki damu, insha Allah za a samu kuɗi. Sai dai in an samo kar ki siya daga Chadi, a aika Maiduguri a siya kaya kawai. Ki sayi kayan turaren wutan ki, kar ki kuma yin Chadi. Ki je Maiduguri a aika miki Maiduguri, za a samu da abin da ke so. Ka san sai bayan trade fair nan na ji labarin ashe kasuwa ya je ya karyar da kayansa da yawa ya haɗa wannan kuɗin.
Allah sarki. Hai, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya kusan za a iya cewa ya abun da dole a jinjina masa sosai, kuma dole kamar yadda kika faɗa ba za ki taɓa manta da wannan halaccin ba. Kusan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙarfafa miki gwiwa.
Har aka kawo matakin da ake ciki yanzu. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah. So wannan abin har mutu ba zan manta ba.
Allah ya saka mu. Mm.
Saboda ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Kuma a ya taimake ni ma bai fito ya ce min ga yanda aka yi ne maza na miki raising cash da wuri ba. So because ka san shi ma a lokacin ya riga ya sai kaya an baza a kasuwa ana fatan Allah kawo customers, to kuma ya ga lokacin trade fair ta ƙarato, a ganin shi wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zai tara mun kuɗi ya ba da funds, kawai ya karyar da kaya ya bani.
Mm. Taimaka miki. Mm.
Sai daga baya na ji labarin ga abin da yake gaya mun.
Allah sarki.
So wannan kenan.
Na'am.
Ɗaya kenan. So na biyu kuma wadda ba zan manta da ita ba, Maman Chadi. Ba zan taɓa manta da baiwa Allah na a rayuwa ba. Saboda turaren wuta ba kowa zai tsaya ya koya maka turaren wuta ba tsakanin da Allah. Sana'a ce mai sirri. So mama ta yi min komai. Na gaya maka business ɗin gadon gidansu ne. Tunda take iya 'ya'yanta kaɗai ta taɓa koya wannan sana'a.
Mm.
Amma ba ni da haɗi da ita na jini, amma ta ɗauke ni matsayin 'ya. Har take cewa Bahijja 'ya na ɗauke ki. Ta tsaya ta koya min wannan sana'a. Ba zan taɓa mantawa da ita ba mama.
Masha Allah.
Sai na uku kuma yayana. Ina alfahari da yayana Najib Wasai.
Mm.
Ko kusan mutum uku ake magana, su ma sauran 'yan uwana ina alfahari da su, suna mun ƙoƙari, amma ka san a taƙaice ake magana.
Mm.
Motata ta farko da na siyar shi ya samo mun customer. So ba zan taɓa manta da shi ba.
Kusan shi encouraging ɗin ki shiga cikin business ɗin.
Encouraging ɗina. Wana ko sai in ga a duniya kowa in yana da yaya irin nawa, in sha Allahu zai dace. Duk wahalar abu, ko me na ɗauko, shi kalmarsa sai ce ‘yar karambani za ki iya.
Allah sarki.
Yana irin mutum ne mai encouraging, mutum ne mai support.
Mm.
Yayana Najib Wasai yana supporting ina 100%.
Masha Allah.
Duk abin da na ɗauko na rayuwa na ce Najib ina son yin kaza. Sai ce mijinki ya barki, sai in ce ya bari ka san ai, sai ta ya ce to ki bi kaza ki bi kaza, ai na san za ki iya, sarkin karambani, shi dai kalmarsa kenan. Ai wannan ko irin cikin abokai har abokanansa suna faɗa mun duk sanda ya zauna shi kullum labari na.
Mm. Allah sarki.
Duk inda ya zauna sai ya ce ina nan da wata ƙanwata sarkin, duk inda ya zauna sai ya yi magana ta.
Ya fuskanci dai kina son business sosai.
Ya fuskanci ina son business, so yana encouraging ɗina. Ka san a rayuwa wasu fa abin da yake daƙile su rashin mutanen da za su yi supporting ɗinsu. Sai ki ga ke mace kin ɗauko abu sai a daƙile ki a ce ke mace baki iya komi ba, ke mace ba za ki iya ba.
Mm.
To ni wannan support ɗin a gurin brother ina nake samun shi. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. In na kira shi na gaya mishi abu zai ce a insha Allahu amma ki bi kaza ki bi kaza.
Masha Allah.
Kin san ku fa mata kuna da gaje, wai muna da gaggawa. Haka yake cewa.
Allah sarki.
Sai ya ce ki bi kaza ki bi kaza. So yana guiding ɗina, yana encouraging ɗina, yana bani shawarwari, yana kuma nuna mun komai zan iya.
Mm. Masha Allah.
So alhamdulillah wa'annan mutanen ukun da mai gidana da yayana da kuma maman Chadi ba zan taɓa manta da mutum ukun nan ba. Do dai ita mama ma a yanzu dai zaman Najeriya ina saboda mai gidanta Allah ya mishi rasuwa.
Masha Allah.
Ka san na ce maka aure ne ya kawo ta Najeriya.
Allahu akbar. Mm. To Allah.
So amma dai duk inda take ina mata fatan alkhairi. Su kuma wayannan da baka ce ba ma dai a cikin mutum uku 'yan uwana alhamdulillah ina da siblings da muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Masha Allah.
Mu 11 ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Masha Allah.
Alhamdulillah suna supporting ɗina 'yan uwana mata.
Masha Allah.
Kamar su wannan abin trade fair ɗin da muke zuwa a da ɗin nan, za ka ga in zan je 'yan uwana mata za su bi ni, wanda suka sani za su ga sun goya min yaro. Ka san da daɗi wannan support ɗin.
Mm.
Za su fito gaba ɗaya, za su ɗaukan min yaro, za su taya ni marketing, za su taya ni waye, ba wai tare da expecting komai ba, sai dan kawai sun ga tunda ina da potential, ina da zeal ɗin. 'Yan uwana Fatima, Maryam, Farida, Rukayya, Fa'iza, Nafisa, duk waɗannan matan alhamdulillahi suna supporting ɗina daidai iya abin da za su iya. Ni ma kuma alhamdulillahi abin da zan yi na kamantawa na zumunta, alhamdulillahi daidai gwargwado ba yaban kai ba muna kamantawa.
Masha Allah. Menene burin ki nan da shekara 10 idan Allah ya baki dama?
Alhamdulillahi insha Allahu in Allah ya bani dama nan da shekara 10 ina so in Allah ya yarda na farko a ɓangaren business ina so in ga Incense Palace tana da branches fiye da haka.
Mm. Mm.
Ina so ma ba iya Najeriya ba.
Ka san yadda na faɗa maka a Lagos ina da wannan shago a Yaba, shagon Yaba da ba nawa ba, na fara kai kayana, daga nan na zo na nawa. To yanzu a taƙin da muke kai shi ma na tsallaka na tafi America, Texas.
Masha Allah. Masha Allah.
Yanzu a Texas akwai shop ɗin ƙawata, ba nawa bane ba, da ta bani guri na zuba ake sayar da turaren wuta. 'Yan America kuma suna patronizing, musamman ba 'yan Nigeria ba, 'yan Africa in general da 'yan Nigeria ɗin ma.
Masha Masha Allah.
So ina fatan wataran ya zama na shi kanshi in ya bunƙasa a ce ina da shago na wani kaina a America.
Masha Allah.
Sannan kuma ina so in ga ina da more branches a cikin nan Nigeria.
Masha Allah.
Sannan ina so ma'aikata na, staff da muke aiki tare da su, ina son su ƙara fin haka yawa, ba don komi ba. Yanzu a staff ina kusan marayu suna da yawa, wanda wani maman shi ta rasu, wani baban shi ya rasu. To alhamdulillah, yanda muke da kyakkyawar fahimta, yanda naga suke nuna min ƙauna, suke jin daɗin zama da ni, ina so in ga mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashin ka su fi haka, wataƙila da su ƙara ninkuwa su fi yanda suke kai yanzu. To amma ka san girman kamfani shi yake determining staff, so ina fatan branch ina ya fi haka wannan ɗaukakan da za mu ƙara ma'aikata da yawa da za su ci abinci a ƙarƙashinmu.
Masha Allah.
Sai kuma akwai kamar ɓangare abu da nake na taimako na rayuwa, wanda ni wannan abu ne personal nake, amma kuma tunda yana cikin burin da nake so na yi fiye da haka. So kaman akwai abin da nake ɗan yi, shi kawai offline ne nake ni, wannan personally ne, kamar irin girls haka na ɗan kaman wanda mata dai da suka gama, ya zan ce maka, secondary school ko kuma Kafin a shiga jami'a.
kafin a shiga jami'a.
To akwai abin da nake ɗan yi, kaman zan wanda yake da ra'ayi nakan ɗan ɗauka waɗanda zan iya a koya musu business. Wasu muna ba su capital, wasu kuma ba capital muke ba su ba, kayan raw materials muke yi. So na yi wannan a turaren wuta, na kuma ina ɗan yi a na kwanaki na biya an ɗan yi ma wasu na haka na makeup. So amma gaskiya ina yin shi based on my own capacity a yanzu. So ina fata nan gaba zan yi shi ya fi haka, ya zamana ma a ce ga wani center da za a ɗauko.
Ai kawai yanzu zan katse miki ma wahala. A wannan program din mun yi creating din wani initiative da muke kira Tubeless Innovation and Skill Center.
Masha Allah.
Ba don ko ba saboda mukan samu ɗaiɗaiku irin ku wanda Allah ya bawa dama kuma suna da niyyar taimako.
Masha Allah.
A waɗanda suke bibiyar shirye-shiryenmu da dama, akwai waɗanda suke cikin yanayi da ƙalubale.
Masha Allah.
Kullum cikin turo mana saƙo suke, ya za in samu sana'a, za in samu kaza. Sai muka ga to bari mu fito da wani tsari da za mu riƙa haɗa kan ɗaya, biyu, uku. Ok, sai a tashi wani class wanda za a koya wa mata sana'o'i. Kuma alhamdulillah mun yi wajen karo shida.
Masha Allah.
Yanzu haka akwai wani kamfanin Rauda Travel and Tours da suka ɗauki nauyin mata 100 wanda za a koya musu sana'ar kwalliya, irin mayafai haka, da kuma makeup da girki da kuma dai turaren wuta dai da humra.
Masha Masha Allah. Okay, masha Allah. Eh, dama duk irin wani catering.
So ina ga Abun ma da za mu fara yi farko, za mu rubuto miki takarda abin da muke so ɓangaren turaren wuta da humra.
Masha Allah. Alhamdulillah. Inda nake da
Locally yanzu akwai mai koyarwa wadda take koyarwa. So support din da muke nema a wurin ki farko yanzu, kayayyakin da za a yi musu training, ko kuma in ba wannan ba, bayan sun gama training za mu gayyace ki ki zo gurin yayewa.
Masha Allah.
In kika zo gurin yayewa, wanda suka fi ƙoƙari a ciki, sai ki musu wani kyauta da kika ga akan kanki kina sanyi.
Masha Allah. To alhamdulillah, hakan ya burge ni yayi.
Insha Allah.
Kuma yanzu ban san akan matakin da kuke kai ba.
Na'am.
So first and foremost, abin da nake so na yi, ina so na fara da aiko raw materials.
Na'am.
Eh, ina so na fara da aiko raw material kamar tallafin kayan aiki.
To muna godiya.
Ka san yawancin kayayyaki na wasu daga, na ce maka important. Dan a yanzu haka akwai yanayin oils ma da nake shigo da su, wasu daga Saudi, wasu Dubai, wasu France, so duk irin wayannan dai kayayyakin kayan yin turare.
Masha Allah.
So tashin farko zan dan haɗo kamar wata starter package.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, insha Allah sai na aika muku, sai a fara da wannan.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
So da ƙarshe ina so ki rufe da wannan, a matsayinki na uwa, 'yar kasuwa, kuma wadda za a ce kin goge, kin yi mu'amala da mutane, kin sanya rayuwa take ciki. Menene abin da za ki tura wa al'umma saƙo as a word of legacy na shawara, wanda kike ganin akwai wani abu da yake ci miki tuwo a ƙwarya, Kina so mutane su yi gyara akan wannan abu, musamman yadda rayuwa take tafiya. Akwai matsaloli na rayuwar duniya sosai, wanda ke kike ganin kamar a matsayin shawara kika ba da wannan.
Gaskiya ni akwai wani abu da yake damuna da nake nazari akai, nake ganin kamar abin ya zama abin da ya zama. Business ɗin mace gaskiya abu ne mai muhimmanci, magana ta gaskiya. Sabida yanda zamani ya zama. Yanzu bari in baka misali. Shi business ɗin mace, ka san wani lokacin, ka san a da ko idan aka Allah ya aiko da mutuwa, aka mutu aka bar mace. Ka san da zumuncin da za ka ga an zo an ɗauki 'ya'yanta, irin ƙanin uba, wan uba, an ɗauka an yi waye, ana ta kula da su ba tare da mace ta samu financial pressure da waye ba. To amma ka san yanzu yanayin abin da rayuwa ta kasance, yawanci ba a yi. Wasu kuma ko za a yi musu ma ba sa son su ba da 'ya'yansu, misali nake baka. So amma problem ɗin, Allah ya aiko rasuwa, an mutu an bar mace da marayu, kuma bata iya business ba. Sai ka ga wani lokacin bata sanya za a juya 5 ya zama 10 ba. Wallahi sai ka ga abin da za a ci ma ya gagara. So ni a ganina mace komin yaya ne ki tashi ki nemi sana'a. Ba ga a wannan maganan da zan yi ba zan cire kowa ba, ba ga 'yan mata ba, ba ga matan aure ba. Ko ma a wanne situation kika samu kanki, ki tashi ki nemi sana'a. Saboda yanzu su 'yan mata in suna business zai sa za su rage kamar su ji a'a ni saurayina baya bani kuɗi, irin wannan matsalolin da ake fuskanta.
Tunane-tunanen irin haka.
Tunane-tunanen da yake zuwa kan 'yan mata. Saurayina kwata-kwata rowa ce da shi, baya sakan min kaza kaza. In kin zama financial discipline tun daga waje kin fara sana'a, insha Allah in kika je gidan mijinki, ka gane me nake nufi?
Eh, baki da wani problem.
Yawwa, financial pressure zai ragu. Sai na biyu, za ka ga wani lokacin mace ce da mai gidanta ana da yara, sai ka ga wannan bani banin da ake tana ta haɗa rigima. Yau rigima, gobe rigima, jibi rigima. Me yasa? Saboda financial pressure. Idan kina da business ɗin kanki, idan kina business naki na karan kanki, abin da ya ɗauka ya miki a gidan, falillahi alhamdu. Ɗan ƙyale-ƙyale irin namu na mata, ko kuma wani abin da zaki gani ke yara kina so ki musu, zaki ɗauka ki ba tare da kin shiga damuwar ni me yasa mijina bai mun ba, ni me yasa kaza. So gaskiya ni abin da na fahimta yanzu, gaskiya kaso 50% na rigingimin da ake a cikin rayuwa aure, ka san finance yana ciki?
Sosai ma.
So finance yana haɗa rigima da dama. So ni shawarar da zan bawa kowace mace shine a tashi a yi sana'a ko daga cikin gida, ba lallai sai kin fita shop ba. Don wai baki da shago ba yana nufin you are not serious akan sana'a ki ba. A'a, wani ma kuma yana da jarin da zai shop din, kawai ra'ayi ne, maybe a cikin gidansa ya dan yi, kila ya ma yi shagon a gida ya fitar da ƙofa ta waje. To ko a cikin gida, kada ki yadda wata ta ce miki wai business ba abu ne mai kyau ba. Tarihin musulunci ya riga ya ba mu Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, 'yar kasuwa ce. Tun da matar ma'aiki fiyayyen halitta ya ta yi kasuwanci, to sai in ga ke me yasa zaki ji a karan kanki cewa ke ba za ki tashi ki sana'a ba?
Gaskiya ne.
So ni shawarar da zan ba mata ko yaushe, har yau har gobe har jibi, a tashi a yi business, a tashi a nemi sana'a. Babu wai ka ce wai ai ni na yi kankanta da business, har yanzu ina da ƙuruciya. Mu ma ai har yanzu mu shekarun namu nawa ne gaba ɗaya? Gashi kuma mun tashi muna gwagwarmaya, gashi kuma mun tashi ana damawa da mu.
Masha Allah.
To so ki tashi ki nemi sana'a. Akwai alheri a cikin sana'a, akwai sirri a cikin sana'a. So ni wannan abun shi ya fi ci mun tuwo a ƙwarya. Ka ga mace ba ta business kuma tana jira kullum, tana ƙorafi wane bai bani kaza ba, ko wance bata bani kaza ba, ko jira nake ai mun. A wannan 2025 ɗin a Najeriya, In dai har kin sa ma ranki ke ba za ki business ba 100% kina a jira a miki, to gaskiya ki canza karatu. Shine abin da zan ce.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci, alhamdulillah kun ji abubuwa da dama, kuma wannan tattaunawar hanni kaina ta ƙara mun ƙaimi cewa fa dole sai mun ƙara dagewa a cikin kasuwancinmu kuma mu ci gaba da taimakawa 'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda kuka sani, a wannan shirye-shiryen namu ana kalla akan YouTube channel ɗinmu da Facebook da Instagram da kuma TikTok. Ku yi following ɗin social media platform ɗinmu, especially YouTube ɗinmu, a nan muke saka complete interviews ɗinmu idan mun ɗora. Sannan muna da group wanda za ku iya mana magana ta WhatsApp domin ku riƙa ganin update, saboda ba mu faɗi ranar da muke saka interview ba. Mutane na complain yaushe ne ake sakawa. So ta cikin wannan group ɗin ne za ku samu access ɗin ganin interviews ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura. Za ku iya mana magana ta 070 30 70 6346. Na gode, Allah Ubangiji ya haɗa mu a wani karan kuma insha Allahu nan da wasu shekaru za mu ƙara dawowa domin mu ƙara jin wasu nasarorin da aka samu daga gurin Hajiya. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallon mu, mun gode da sauraro. Allah ya sa kuma darasin da ke cikin wannan abu an ɗauke shi. Ka san tattaunawa irin wannan dole ba za a rasa darasi ko ɗaya ko biyu da aka tsinta a ciki ba.
Ai, masha Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma dai gare mu mu mata da muke sana'a, ina ƙara, ko kuma wanda ba sa business, ina ƙara jaddada mana lalle lalle a tashi a yi business, sabida yanzu a wannan zamani da ake ciki, lokaci ya tafi da za a ce wai ai ni mace ce, tunda ni mace ce ina da yara shi yasa ba zan yi business ba. In har abin da zaki tuna, ni Bahijja Ahmad Wasai ina da aure kuma ina da yara uku kuma ina business, ina kasuwanci, ina jagorantar ma'aikata da yawa, kuma alhamdulillah Allah ya sa ina iya ɗauka, to ke ma za ki iya ɗauka. Ki tashi ki sana'a. Sana'a abu ne mai kyau. Ina ƙara jaddadawa da lalle a tashi a nemi sana'a, sannan kuma a tashi a yi sana'a. Sannan kuma ga wayanda suke da ko ra'ayin su ga kayayyakinmu, su ga kayan turaren wutanmu, mun riga mun faɗi address ɗinmu da muke garin Kano. Ina da shop a Kano, Kairat Plaza 1 Jambulo da ke Kano. Ina da shop a garin Abuja, number 47 H&A Plaza Abuja. Number Abuja shine 080 97 245 261. Zan sake faɗa, 080 97 245 261. Sai a Kano kuma muna nan a Kairat Plaza, number shine 081 26 32 00 70. A Lagos kuma muna nan a Eminent Twins Mall, a mall ne da yake kan titin Adeniran Ogunsanya, Surulere, Lagos, Nigeria. So number wayan 'yan garin Lagos shine 080 96 70 4961. So duka nambobin da na karanto an ma fi samun sa a WhatsApp. Sannan in kuna so ku yi magana da wannan ɗinmu fast response, ku mana DM a Incense Palace, zai yi faɗi rubuta muku handle ɗin. Idan kuma akan mota kuke so ku yi enquiry, shi ma gashi nan a Incense Palace Autos. Sannan insha Allahu duk abin da kuka saya a hannunmu, mu dai muna ƙoƙari mu ga cewa mun yi proving ɗin ku brand ɗin right. In kun siya ku ci gaba da sake dawowa. So insha Allahu in kuka sayi turaren wuta a cikin Najeriya nan dai a gurinmu, in kuka sayi turaren wuta, in Allah ya yarda ba za ku yi da na sani ba. Kuma ka san wasu maybe suna kallon program ɗinku a Nijar ko?
Eh sosai, a'a sosai mako 'yan Saudiya, France da sauransu.
Yawa, to yawa, yawa.
Duniya duk wanda yake jin Hausa a yanzu dai in Allah ya yarda ƙwarai da gaske.
To duk duniyan da yake jin Hausa, ko Saudiya ko Niger ko Cameroon ko Chad, eh.
Tunda ai kina iya tura ko ina.
Sannan a Ghana ma muna da inda zaka je ka sai kayan mu, akwai kayan mu a Ghana.
Eh. Masha Allah.
Ka san mu fa muna
Hajiya so ke ki game duniyan nan fa gaba ɗaya.
Allah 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 ya sa.
To alhamdulillah.
So in kana Ghana ma muna da inda zaki saya kaya a Kumasi. Kayan mu yana Kumasi. In kuma kina duk inda kike Western world ɗin nan, su USA, su Canada, duk inda kuke dai muna da kaya a USA da za mu iya muku delivery saboda ya fi cheap zuwa wa'annan garuruwan daga can. So insha Allah duk abin da kuka siya a wurinmu, in Allah ya yarda ba za ku yi da na sani ba.
Masha Allah. So ma bari ma ɗan ƙara musu wani bayani.
Okay.
Dan a sauƙaƙa wurin mu'amala da bayani shine ko a ina ka ga wannan interview ɗin, Inda zai fi maka sauƙin yin magana da su directly, ko in ce yin magana da Hajiya directly, shine a wannan post ɗin da muka yi a Instagram, za ka ga akwai collaboration post da account ɗinta, wanda in kai magana direct zai fi maka sauƙi, ba ma sai ka yi searching ba kana neman account ɗin ko wani abu makamancin haka. Za ki iya zuwa ki yi magana ta DM ku tattauna domin a ɗora business daga inda aka tsaya. Hajiya, na san abin da kika manta baki faɗa ba shine akwai kamar waɗanda suke sara suke cin riba. So na ga baki yi magana a kansu ba.
Sosai, a akwai su.
So su ma na ko in ce na ɗan sauƙaƙa muku hanya ga waɗanda suke so su sari kaya su siyar, tunda alhamdulillah kayayyaki ne masu ma'ana da kuma tasiri. Za ku iya magana kuma ku ƙulla kasuwancin ku ta hanya cikin sauƙi.
Muna yin ma bridal package amare, ka san amarya ta sai turare, duk muna wannan irin kamar bridal package kenan.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Muna yin bridal package, so in kamar amarya ce tana son bridal package, muna yin bridal package.
Mm.
Sai kuma abin da 'yan Kano suka fi sanin mu akai, gyaran jiki.
Mm.
Don gaskiya alhamdulillah, inda Incense Palace suka yi wa mace gyaran jiki, to gaskiya zai yi wuya ba za ta dawo ba. Saboda irin wani matsalar da ke cikin gyaran jiki muka duba, mata suna son aka musu gyaran jiki su dinga jin jikinsu yana wannan kamshin haka.
Mm.
So alhamdulillah sai muka samo solution to that. In dai kuka zo branch ɗinmu na Kairat Plaza ko Lagos, muna yin gyaran jiki. In dai aka gyara wa mace jikinta, to irin ƙanshin da za ta yi ma jikinta da kuma yadda fata za ta yi ƙyalli, ka san irin abin gyaran jiki, irin ƙanshin da fata za ta yi da kuma glowing ɗin da waye zai sa insha Allahu duk wadda aka yi wa za ta dawo kuma za ta yi referring wasu.
Mm.
Sannan kamar yadda ya faɗa, muna ba da sari don da kuɗi ƙanƙani, 50,000 insha Allah capital, in dai mace tana da 50,000. Sannan kuma masu kallo su ci albarkacin wannan shiri. Duk wanda ya kalli wannan shiri, gyaran jikinmu muna yin 20,000, amma mutum za mu ɗauki mutum 20 daga ɓangaren kanmu musu a 15,000.
Mm.
So za mu ɗauki mutum 20 daga ɓangaren shi mu musu a 15,000.
Masha Allah.
Sannan ga wadda take son ta yi koyi sana'ar turaren wuta, wadda kwata-kwata ba ta da idea akan sana'ar turaren wuta, take so a koya mata da gyaran jiki. Abin da muke koyar da business ɗin turaren wuta ya zamana kin kafa kanki, an baki duk wani sirri in and out, 300 ne, amma albarkacin shirin nan za mu yi wa mutum a 250, amma physical. Shi kuma na online abin da muke yin shi 60,000 ne in gaba ɗaya total courses ɗinmu ne, shi ma za mu yi wa mutum a 50,000.
Masha Allah.
Akwai kuma na 20,000 shi ma da muke, kasan wasu masu yau wasu in kin zo daga program ɗin nan, shi ma za mu baki, za mu koya miki online wannan na turaren wuta a 20.
Mm, gaskiya ne, daidai ruwa daidai tsaki. Masha Allah. So based on introduction ne yadda za ku iya samun sauƙi, sai ki ce na gani program ɗinki da aka yi da ke a cikin shirin Rayuwata. Shi yasa nake neman wannan discount ɗin. Kun ga za ta gane cewa ga daga inda kike. Ga code nan na ba su.
Ga code nan ka ba su. Sai abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi, ka san wasu suna wasu garuruwan kuma suna wani, kasan akwai tsoro, zai ce to turaren wutan nan ko zan so shi ko yaya ne.
Eh, ƙwarai. Na'am.
So ga wanda suke da kamar interest, akwai wadda abin da muke ce ma starter package 40,000 ne. Wannan 40,000 ɗin in kika sai turaren wuta, kusan komai da muke saidawa mun jefa a ciki kamar sample.
Mm.
So mutum zai testing turare daban-daban daban-daban daban ya gwaggwada. So idan kika gwada abin da ya miki, next time shi zaki dawo. So duk wanda yake son ya gwada turarukan wutan mu zai iya ya ɗauka starter package mu na 40,000, ya gwada duka turarukan wutan da yake ciki, ya ga abin da ya masa, sannan ya sake dawowa. Sannan ga masu sari su ma 50,000 za mu iya muku package in 50. In kuma babban package kuke so a muku a bokitai, 250,000 ne za a muku, sai a baku containers, sai ku yi packaging, ku sa sticker ɗinku, ku saida. Sai wannan na online ɗin shi kuma da ban yi elaborating ba, ka san kan wani ya zama confused, ta Telegram muke. Akwai application da ake cewa Telegram.
Mm.
So idan mace ta biya 20,000, sai mu saka ta a wannan class ɗin.
Na'am.
Duk wani abu kaman kama da turaren wuta, humra, collection, all perfume, duk akan ₦20,000 za ta koye su a cikin wannan ɗin. So shi ma za dai mu iya wa mutum 50 farko. So tunda ka ba su code, kaga za mu ƙirga, in muka kai mutum 50 mun rufe, sai dai su biya normal price ko kwa.
Masha Allah. Mm. To masha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, mun gode sosai.
Amin.
Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar. Assalamu alaikum.